Assalamu alaikum. Welcome to Qibla FM. Suna na Fuad Umar. Ina ce muku sannunku da warhaka ko sannunmu da warhaka da kuma wannan lokaci. Gabanin mu proceed kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Sheikh Muhammad Awal Malam Pawuli, wato naibi na babban limamin shiya na Upper East Region, shi ke tare da mu. Jiya ya sake muna wani guntun bayani game da matan manzan Allah. Wane da favorite matan manzan Allah, wa fi ƙauna? Wannan kana ji magana biyu ne, wanga su ce Aisha, wanga su ce kaza, shi ya ce wani mace ɗaya ne da hujjoji. Za mu ji wannan maganar nan sunan bakin shi mu proceed. Na'am, salamu alaikum Sheikh, ina gajiya, ya kuma family? Salamu alaikum Sheikh. Na'am, ina ce.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tafuat.
Masha Allah Sheikh, ya kake kuma ya family?
Mun gode Allah, ya iyalinka?
Mu kuma muna nan lafiya, kuma masu sauraro kuma muna wato apologies, mun samu wani wato unforeseen event wanda ya bar muka delay kadan cikin wannan shiri. Apologies, amma the bottom line, ga mu nan yanzu nan Sheikh Muhammad Awal yana nan tare da mu. Sheikh Muhammad Awal, Saida Khadija, Saida wato Aisha, Saida Sauda, ga sunan Hafsa, Saida Hafsa.
Hafsa. Ummu Salama.
Ummu Salama, ta sunayen nan dai ga sunan kaɗan kenan.
Ga Zainab, ga Zainab, ga Mariyatul Kibtiya.
Da Malam Kibtiya. Sheikh,
Zainab nan kaga su biyu ne.
Zainab ma wa biyu ne. To Sheikh,
Zainab bintu Jahash daban, Zainab, na'am.
Kafin ka shiga cikin maganar nan, wato wanga matayen da muka kira sunansu duka, akwai wani malami da dazun da ya gaya mini, wai matan manzan Allah tambaya cewa wa ya fi ƙauna, wane ne favorite shi na, wai ba tambaya ba ne, domin dukansu yana son su equal, wai manzan Allah bai nuna bambanci. Shi yasa wannan magana da bai taso ba. Sai na ce mishi to shi ne ya samu haƙuri, Sheikh Muhammad Awal Malam Pauli zai zo mu ji nashi, ya so mu auna abin da zai faɗi da abin da ni na ji bakin wannan bawan Allah na. Sheikh, na ja baya, the next 35 40 minutes ka faffasa muna karatu da hujjoji da dalilai. Wane ne favorite matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Wa ya fi ƙauna cikin matayen shi duka? Bismillah Sheikh on Qibla FM.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين، والصلاة والسلام على خير الأنام وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين مصطفى أبي القاسم محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم شرف. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم جميعا ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna kara tabbatar da godiya da dukkan yabo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah baki ɗaya wanda ba su karewa su kara tabbata bisa ga fiyayyen halitta, shugaban talikai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da alayensa salkakku. Mr. Fuad, a madadinka muna gaida dukkan waɗanda ke kan Alkibla FM duniya baki ɗaya, waɗanda ke live da wanda za zo gaba kuma a saurare mu gaba, muna ce musu assalamu alaikum jami'an wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko, kamin shi cikin karatu, ina son aje wasu fundamentals ko primaries da ake cewa kamin shiga cikin wannan karatu. Kaga bahasi game da matan Annabi, ko mu ce matan annabawa ma baki ɗaya. Ya da kyau mu samu lokaci, al'umma manzo Allah, mu yi karatu, sabida Kur'ani da kansa ya ce mana daga cikin annabawa da familin annabawa akwai karatu mai yawa, amma ga masu hankali. Saboda tarihin annabawa da matan annabawa da diyan annabawa da familin annabawa ba tarihi kawai ne na za a ji kawai ya dai kare ba. Allah na gwada mana Suratul Yusuf aya na 7 zuwa 8. Allah ce, "Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisa'ilina." Daga cikin tarihin Annabi Yusuf da brothers shi Akwai ayoyi nan, aya ba ayan Qur'ani ba, a'a, akwai abin doka a gane Allah, akwai abin doka a yi karatu, amma ga waɗanda ke tambaya, waɗanda ke research. A ganin ga ya gwada mana cikin Annabi Yusuf da brothers shi, tarihinsu akwai karatu mai yawa. Sai wani wuri kuma Allah ya ce mana ƙarshen wannan sura kuma na Suratu Yusuf guda gudan, Allah subhanahu wataala na ce mana kaman ai tarihin Annabi Yusuf da annabawa ba an dai karanto Allah ya kawo Qur'ani kawai don ya zama sagaga ba ne. Mr. Fuad, in ka kalli Qur'ani, sabida littafi ne wanda zai shiryar da mutane ko wanda ke shiryar da mutane. Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fi, wanga Qur'anin ga ba wani shakka, ba doubt a cikinsa. Wannan Qur'anin nan hudan ne lil muttaqina, shirya ne zuwa ga masu tsoron Allah. So a lokacin komai da ke cikin Alkur'ani, sunan dabba ne, sunan itace ne, sunan mutum ne, tarihin mutum ne, tarihin kare ne, dukkan abin da ke ciki shirya ne. Haka ne ko, Mr. Fuad?
Ba shakka.
To in dai shirya ne, kana ya kaman akwai abin da ya zama shirya kai tarihin manzon Allah da familin annabi? Akwai abin da ya zama shirya cikin tarihi da ya kai annabi da ka gane ya ya zama da matansa da makamancinsu? So mai cewa a iya a gane cikin matan annabi wa annabi ya fi so ba bai dace ba, to mun ce mai kuma cikin fira batun tarihin sahabban annabi, a ce wa annabi ya ci zabi ya yi kaza ko wa ya fi cikin sahabbai, shi ma bai da amfani kenan a lokacin nan, saboda sahabban manzon Allah ba su da alaka da manzon Allah ya kai matan annabi. Wannan sha Allahu mun yi bayanin sa. Duba, Allah na cewa ƙarshen aya Suratul Yusuf, aya 111, Allah ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Allah ya kawo kad saboda ya baka cewa surely maganan da Allah ke faɗi wangan nan cikin kissan annabawa da diyan annabawa da matan annabawa da dabbobin annabawa, saboda ya ba mu annabi ya sunan sanga Salihu, itacen Annabi Musa da sauransu. Duka Allah ce cikin wannan kissan nan ibratun li'ulil albab, it is a lesson to learn, there is a lesson in their history. So history annabawa da abin da ba kawai ana son a dai ji a ga, a akwai lesson da ake koyawa. Amma su a Allah ce suke dokan history, ya ce li'ulil albab, to those who are thinking, to those who have a good memory, masu hankali. Saboda Allah ce ma kana hadisan yuftara, saboda ba fira ne wanda aka kirkiro ba, firan annabawa, firan matan annabawa, tarihi batun yaran annabawa, ba abin da an dai forge ko an dai guess aka kawo ba ne. Allah ce walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay. Cikin tarihin annabawa da diyan annabawa da familin annabawa akwai yana gasgata abin da ke tare da ku da wanda ya wuce shi na annabawan da suka wuce, sannan kuma yana warware mana dukkan wani lamarin rayuwa. So in ka gane tarihin matan annabi, ka gane ya za ka zama da matanka ka samu biyan buƙata tsakanin matanka. Ka gane in mata nan ga tana disturb na, in mata na fudu ne, in wannan disturb na, ya zan yi managing ta? Don annabi ya manage su Aisha, ba irin disturbing duniyan da Aisha bata disturb manzo Allah ba. Amma annabi ya managing ta har ya kai Allah na ce ma Aisha da Hafsa, in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma wa in tazahara alaihi fa inna Allah huwa maulahu, da sauran ayan. So tarihin mata annabawa wajibi ne mutum san dai mutum ya san darajar manzo Allah. Allah ce cikin wannan tarihi wa hudan, kuma akwai shirya ciki, wa rahmatan, akwai rahama ciki, amma li qaumi yu'minuna, ga mazawa masu imani. So duk wanda ke ce ka a koya a gane tarihin matan annabi, wan cikin annabi, so wannan mai shi bai da imanin ji Alkur'ani. So Mr. Fuad, yanzu mu zo kan batun magana mu, topic mu. Shin akwai question kaman guda uku kafin mu shiga cikin wannan karatu. Shin the moment an ce mata ta auri annabi, just sabida ta auri annabi kawai yana iya sa a ce ta fi dukkan matan duniya? Just because ta auri annabi kawai. To ku bari in putting shi haka in saka tabir. Shin auren annabi kawai, don auren annabi cikin annabawa ya zama benchmark ne da ke faɗi matan ga tafi kowane matan duniya ko zamaninta? That's number one.
Number two question da ke ciki shine, matattakin annabawa, na kawo wannan topic da maraicen ga, Allah ne ke zaban su ya ba annabawan, ko dai annabawan ke zaban matattakin? Shi ma topic ne da ke son discussion kan shi. Sa'an nan kuma matan annabi in ta yi laifi, don ta zama matan annabi, in bata tuba ba Allah ya kama ta ko bai kama ta? Wanga duka topics ne. So lokacin da muka gane wanga, in an zo an ce matan annabi ta yi laifi kaza ko matan annabi kaza ta yi laifi kaza, bai zama abun damuwa cikin mujtama musulmai. Just briefly, Qur'ani ya gwada mana just auren annabi kawai, don ka aure annabi, matan annabi kawai ba benchmark na matsayi ba ne. Bin annabin nan ne abun matsayi. Saboda Allah ya ce, "Inna akramakum indallahi atqakum." Wanda ya fi ku wurin Allah ba wanda ya auri ba annabi ba, wanda ya fi ku tsoron Allah. So da tsoron Allah ne ake fin juna a wurin Allah, ba don kuɗi ko don family ko don mijinki ko don matanki ba. Kaga matan annabawa guda biyu Allah ya tabbatar da 'yan jahannama ne, saboda ba su bi annabawan ba, tare da matan annabawa ne. Allah na ce mana cewa Alqur'ani, Suratul Tahrim, aya na 10, Allah ce, "Daraballahu mathalan lillazina kafaru." Allah na shiba mana example, Allah na show mana example. Kar mu bari don na aure annabi ko na aure wani babban malami ko na aure wani shehu ya zama kamar abun fariya, ba abun fariya ba ne. Allah na ba mu example zuwa ga waɗanda ma suka zama kafirai da mata guda biyu, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lutin, matan annabi Nuhu da matan annabi Lutu. Allah ce, "Kanata tahta abdaini min ibadina salihin." Sun kasance suna ƙarƙashin bayun Allah guda biyu na bayuna salihai, annabawa, annabi Lutu, annabi Nuhu. Allah ce, "Fa khanatahuma," sai wannan abun matsayin su na matan annabawan ya rude su, sai ya sa wannan falam yughniya anhuma min Allah shay'a, bai kula musu komai wurin Allah ba su zama matan annabawa ba, da ba su bi annabawan ba. Allah ce, "Wa qila udkhulan nara ma'ad dakhilina," sun shiga wuta, an ce musu kiyama, ku shiga wuta tare da masu shigan wuta. Nan shine tambaya, da matan annabawa biyun za su shiga wutan, ya zama kaman tauyewa ne ko dai rashin daraja ne ga annabawan a ce matan shi ya shiga wuta? A'a, wannan kuma topic ne, Mr. Fuad, yana bukatan deeply explanation, in-depth research kan shi. Saboda lokaci ya kamata mu gane matsayinmu da bin Allah, ba don family da na fito ko garin da na fito ko na zama zamanin sahabi ba. So Mr. Fuad, in mata ta aure ba annabi, tana kwana da annabin nan daki guda, bata bi annabin ba, ya sa za ta shiga wuta. Ina ga wanda aka ce wasu sahabin ba annabi ne, amma bai bi annabin ba, shi ma ya shiga ina, Mr. Fuad?
Wuta kenan.
To, so lokacin nan, in an ce sahabi bai bi annabi ba ya shiga wuta, kaga bai zama kamar tashin kiyama, saboda matan annabawa ma su bi annabi ba sun shiga wuta, balle sahabi. Allah sa mu gane. To yanzu topic mu shine matan annabi. Kaga annabi, Allah ya ba annabi wani position cikin Alkur'ani. In annabi ya ga mace, macen ta zo ta ce ma annabi, "Ina son ka," in dai annabin ya yarda yana son ta, Allah ce to aure ya tun zamanu, ba shi ma wani ba, ko aure ya zama tsakanin annabi da matan nan. Saboda Allah ya san annabi bai aikin banza. Allah ya san annabi bai da wani opportunity ya ta bata yaran mata. Sai Allah ce cikin Alkur'ani Suratul Ahzab aya 50, Allah ce masa, "Ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika wa banati khalatika allati hajarna ma'aka wa imra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabi in arada an-nabiyyu an yastankihaha," Allah ce, "khalisatan laka amma min dunil mu'minina." Ya ka wanga ba annabin Allah, mu su Allah mun halitta maka mata. Wani mata? Allati ataita ujurahunna, wa'anda matan da kaje ka ba da sadakin su, wa ma malakat yaminuka, da matan da ma hannun daman ka ya malmana, slaves da ka sai su na mata, mimma afa Allahu alaik, wanda wurin Allah baka ya zama na fai'i, wa banati ammika, he hadda matan ma yaran uncles ka, da matan aunties ka, da matan uncles ka wurin ummanka, da matan yaran matan mothers ka, sisters ummanka, Hey, da ma matan da suka yi hijira suka bi ka, ya kai manzo Allah, da mata mu'minai waɗanda in suka zo da kansu suka ce suna son ka, in kai ma annabi kana son su, in arada nabi, in annabi kana son ka aure su, Allah ce mun baka hanya, sun zama matanka, amma kai kadai muka ba wanga matsayi, khalisatan laka, kai kadai muka ba wanga chance, kai ya kai wanga, min duni limu'min, ba wani mumini wannan hanya ba, saboda in Allah ba wannan chance an yi barna. So kaga nan da yana bayyana cewa matattakin annabi, in muka ce Allah ne ke zaban masa, kaga Allah kuma ya san kowane mata da abin da ke cikin mata da sauran ta duka. Allah bai zaban matan jahannama ya ba annabawa. Allahumma sai dai in mun ce ta wani hanya Allah ne ke zaban matan saboda rayuwar annabawan Allah duka karatu ne zuwa gare mu, ya kamata mu koya. So Allah ya iya bari ba annabi ya auri mata na jahannama sabida mu gane in ka zo ka ga malami ya auri mata ta zama muguwar mata, kar ka bari wannan auren malami ya ce kaman ka gane kan ko malamin banza ne. Sai za ka ga dukkan matan da ta zama matan jahannama na ba annabi ba ta da yaro da wannan ba annabi nan. Ka duba Qur'ani baki ɗaya, dukkan matan wani ba annabi da ya zama na kamar ita da annabin ba rabu da kyau ba, wanda Allah ya tabbatar da matan banza ne, to kaga ba ta da yaro da wannan ba annabi, balle ma a ce jinin ba annabin ya fito cikin jikin matan banza. Na ta farka ruwa katun ko?
Attentively, gaskiya ne, muna ji.
So yanzu wannan ƙofa kaga mun mu ce eh, Allah ke zaban musu saboda ya zama karatu zuwa gare mu, saboda kaga annabawa sun zo ne ta kowane hanya, politically, economically, komi su iya su ja mu zuwa ga Allah. So dole ne su use politics cikin tafiyarsu. Yasa kaga matan annabi, kamar za mu zo mu karatu, mafi yawan su annabi bai taba san su mata ba suka ba duniya. Mana ya aure su bai taba shiga da su ba, bai taba tarawa da su ba. Mafi yawan matan annabi, annabi bai kwana su ba. Amma annabi ya aure su matan saboda auren su lokacin yana da amfani da musulunci, in such a way that matan da kansu suna bukatan taimako, wanda lokacin annabi kar zai taimaka musu, shi aure su ya aje su yana taimaka musu, kamar su Ummu Salma, kamar su Ramla da sauransu. Wannan mun bayanin su. To yanzu muna son farko da kafin mu bayani mata annabi, sun mu gane matan annabi su nawa ne. Annabi in his whole life an samu saɓani tsakanin musulmai. Wasu ce mata 12 ya aure, wasu ce mata 11. Although inda aka samu disagreement shine matan 12 ne, amma waɗanda suka zama matan shi kamar aure na an ba da sadaki suka ce su 11 ne. Suka ce Mariyatul Kibtiya ita bauya ne annabi ya siye ta, matan Egypt ne. So tunda annabi ya siye ta bauya, ba classifying ta cikin matan da annabi ya aure su da sadaki. Wayan kana aure kuma ka sai bawa ta zama matan ka, musulunci ya da haka nan. So matan annabi into all su 12 ne, Mr. Fuad. So su 12 gan nan, kaga Qur'ani da kansa ya gwada mana ba annabi ma ba, ko ina ne darajan da mutum zai samu, imma darajan soyayya ne, daraja na tsakanin Allah ya so shi ne, daraja na ba annabin Allah ya so shi ne, yana fito da aikin da mai shi yake yi ne. Wali kullin darajatun mimma amilu wali yuwaffiyahum a'malahum wa hum la yash'uruna. Daraja duka da mutum zaka samu yana daga aikin da ka yi ne. So Allah kuma ya baka ladanka, ko da ma kai baka samu ka gane Allah baka ladan darajar ba, Allah ya baka darajar. So haka ma ne cikin yaran matan annabi, haka ma ne cikin yaran annabawa, haka ne cikin matan annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da aka haife sa ya rasu 40 years, ya rayu 40 years yana Makka. Rayuwa na mutum daga cikin mutane wayan kana yayi daban da saboda lokacin halin annabi da na mutanen Makka ba ɗaya ba ne. Mutanen Makka na bautan turu da sauransu. Annabi tun ran da aka haife shi halaba duniya bai taɓa bautan turu ba. So yakan kebe kanshi ya je cikin wani rami garal Hira ko ya je yana bautan Allah, yana munajati da Allah, na tunani da tafakkuri cikin Allah, tun ba aiko shi da risala na annabci ba. Until 40 years na annabi na abun da yake yi. Wasu sun ce wai yayi kiwon dabbobi. Wannan magana bisa Fuad ba gaskiya ba ne. In ka koma wurin magana wasu kaman su Ammar bin Yasar Wanda Ammar bin Yasir gidan manzon Allah ya tashi. Ammar bin Yasir ya tabbatar da manzon Allah bai kiwon dabbobi ba. Kuma ya ce duk wanda ya san lokacin da annabi ke Makka ba aiko mai da annabci ba cikin sahabbai, ya san ya fi ni sanin lokacin zo faɗi. Ni ina tabbatar da annabi bai duba wani dabba ya ba kowa an biya shi ba. So wannan magana wa annabi ya duba dabbobi bai taso ba. Annabi ya yi rayuwansa 40 years until Allah ya zo ya hada manzon Allah da Khadija. Wannan kuma ya suka hadu, ina suka hadu, wasu sun ce ya mata business, wannan kuma ba gaskiya ba ne, Mr. Fuad. Amma Riyan ibn Yasir ya gwada a lokacin da shi da manzon Allah ke wurin Safa da Marwa, da yanda annabi ya gamu da Khadija da dan ƴar uwanta, ana sistanta, ana ce mata Hala. Ammar ibn Yasir ya gwada yanda aka yi ma sha'awan Khadija ya kama manzon Allah. Khadija ta bukaci Allah ya sa manzon Allah ya zama mijinta da makamancin su. Amma ka ga tarihi mu ana cewa kaman wai Khadija ta ji labarin sa ne ya zama mai adalci, ta nemi su yi business, ta aike ta bashi business, za shi ta bari yaron ta mai suna, ya sunan shi, ga akwai yaron nan da ake bi manzon Allah suka je business daga Sham, ya ga mu'jizan annabi da adalci annabi zai faɗi mata, ba gaskiya ba ne. Wannan tarihi ne aka zana, amma bai da wurin kamawa, saboda Ammar ibn Yasir da kanshi ya raga-raga da wannan bayani. Wannan mun za mu batun tarihi annabi, mun tattauna batun wannan. So ya zamna da Khadija yar Huwailid daga Makka shekara 13 da annabcinsa. Lokacin ba wani mata da ke kusanta da manzon Allah, ba wani mata da za a ce ga matan annabi. Annabi bai taba gwada kwadai da batun wani mata ba sai dai Khadija kadai. 13 years farkon gwagwarmayan addini da Khadija aka yi da Sayyidina Ali a gida. Until bayan rasuwan Khadija, wanda ita ne one of the most important and strongest place na addini, annabi ya kasa zama Makka saboda ba two place, Khadija da Abu Talib. Har annabi ya ce tun da ba Abu Talib da Khadija, yau Qurayshawa sun samu hanya su yi abin da suke so. Allah ce mai ya fita. Allah ce illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru. Da ba wa'anga mutane biyun ga Khadija da Abu Talib, ba wani sahabin da ya iya protect annabi ya zama Makka. Duk da an ce wane ne yayi kaza, wane ya ce ya za kira sallah ɓoye a fito fili, kowa ya kasa, kowa ya gudu. Annabi da kanshi Allah ce ya bar Makka don ba mai support shi kuma. So Khadija ta rasu, ita da annabi ne 13 years. Manzon Allah ya fite kuma Madina, ya fara kuma ya auri bayan Khadija, ya auri wata mata, sa'an ya auri Aisha. Saboda da annabi ya je Madina, after 2 years tukun ya auri na Aisha bayan yaƙin Uhud, ko in bai kuskure ba tsakanin Uhud da Badar ne. Bayan yaki biyun gani annabi ya auri na Aisha, har Allah kuma ya sa ya auri sauran matan shi 11 nan ya kara. To yanzu kaga musulunci ya zama muna kaman, bari in use example ga Ghana, kaman party NPP ne da NDC. Everybody is trying to show some differences. Kowa na Allah Allah ya gwada na fi wanga, wannan so ya ce a mu mun fi wanga. Haka muka mai da addinin mu. Ba muna saya ne mu ma bahasi adalci ba. Kowa na da inda yake support, yana so ya ce wane ya fi wane ko wane ya fi wane. Amma bi kulli ihtiram, ni yau bahasin ga za mu yi shi ne daga bakin masu magana da kansu. Matan manzon Allah su 12 nan, ba wanda ya yi gwagwarmaya da manzon Allah, ya yi gwagwarmaya kan addinin manzon Allah nan ya kai na Khadija. Sunana Aisha ita ne lamari ma yayi yawa ake magana batun dan baka ba, ai ba wani magana batun matan wani annabi da ya kai na Khadija in ban da waɗanda ke ka batun na Aisha a cikin magana. So yawan ka duba mun iya mu dai kulle kofan sauran matan na wurin topic mu shine wani mata ne annabi ya fi so, sai ya zama tsakanin Khadija da Aisha, don saboda Khadija da Aisha ka fi yawan magana. Kuma kaga so da yawa batun Aisha ake yi, tare da wasu maganganu da yawa da ke batun Aisha ana mata karya ne, ana kirkiro magana ne a doki a danga da Aisha, ba ka bai da alaka da Aisha fas. Daga cikin wa'annan karya, annabi ya ce a karɓi rabin addini wurin Aisha. Mr. Fuad, ka aje wanga topic, babban topic ne wanda babban
A gyara sayuwa.
Wai babban topic ne wannan.
An ce wai Annabi.
Muna ji. Na'am, Sheikh Awal na samun wani matsalar networking shi. Na'am, go ahead Sheikh, yanzu muna jin ka.
Ke call na.
Na'am.
Wa Annabi ya auri Nana Aisha, in ka duba littafi sun ce 6 years, tana yarinya 6 years Annabi ya aure ta. Wai ta kai 9 years aka sa ta ɗakin manzon Allah. Kaga in ka koma ka duba makiyan musuluncin da ke zagin annabin nan, suna dokan ire-ire wanga magana ya musa fa ba ka bai ba da hankali a ce mutum yau kamar ni gani da ba kowan gaba. Fu'ad, in na zo wurinka ina son yariyanka 6 years ko 9 years, don Allah baka fara kama na kulle ni.
Maza maza na kira yan sanda.
Duka ci ban da hankali. Saboda me na ga jikin yariyan nan wani sha'awa take har ina son ta har in aure ta. Sai a ce wa annabi mu ya aure na Aisha tana da 6 years ko 9 years. Wani hadisi an ce 6 years, tana 9 years aka sa ta ɗakin annabi. La ilaha illallah Muhammadu rasul. So wayan ga duka renin manzon Allah ne. Daga cikin Imam Safwad, wa annabi na kan ya fito shi da na Aisha su yi guduwan 100 meters har annabi wuce ta, ta yi fushi, annabi kuma ba ta wuce shi. A gani wanga duka abun ban taƙaice da musulunci. So batun Aisha ya yi so controversy cikin addinin musulunci, saboda ban sani ba yaya in ba yi karya an ba Aisha ba ya bari ba ta daraja, saboda Allah tun ba ta daraja. Matan annabi duka Allah ya ce musu iyayen mu'minai ne. Isa Fuad, cikin suratul Ahzab Allah ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabi ne ya fi cancanta ga dukkan mumini ya so annabi fiye ga son fiye ga ranka. Sannan matan annabi azwaj, matan annabi duka iyayen mu'mina ne. Wayan kana iyayen mu'minan da Mr. Fuad, akwai abin da yasa Allah bai su zama iyayen mu, saboda wasu ne sahabban ke Allah Allah su aure matan annabi. Sai Allah ce to daga yau suna matsayin a wurin ku kamar matsayin iyayen ku, ku aure su kuma. Saboda wannan abu na damun manzon Allah. Har wasu suna Allah Allah manzon Allah ya mutu ma su aure matan shi. So in yau Musa Fuad kaji hadisi an ce ummul mu'minin, duk wanda muna da da ce mai at-tabadur cikin ilimin usul fiqh, da turanci an ce laws of jurisprudence na addinin musulunci. Idan aka ce at-tabadur shine kaman ayi magana abin da zai fara zuwa cikin mind ka kan wannan lafazi, bari use lafazi, lafazin da aka faɗi nan. Misali kamar na ce barawo. Haka da na ce barawo, abin da zai fara zuwa cikin mind ka shine wani yayi me? Wani yayi sata.
Haka ne.
Amma ina yance barawo, amma ina nufi wani abu daban, ba sata aka yi ba. Amma saboda an fi yawan amfani da kalman barawo kan ayi sata, to da ka da ce wani ga barawo, a ga ya zo ma ga kaman mai shi ya sata ne. So an yawan amfani da kalman Aisha ummul mu'minin, Aisha ummul mu'minin, har ya kai in ka ce ummul mu'minin ana kamar Aisha kada ka faɗi. Alhali ko matan annabi ka da wannan title ne ummul mu'minin. Kaga an yi partiality cikin musulunci, wannan har zama kamar na Aisha kada ne. Wannan ya kamata musulmai su gyara wannan. To yanzu wani ya ce to mala Awal, yanzu muna son mu ji ne mai wane ne annabi ya fi so. Ni ba ni zan faɗi ba, ni zan zo wurin bakin matan annabin da kansu ne su faɗi. To da kaga ma topic mu kaman tamun ya dan bitin mu. Nana Adija al-Kubra, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Sahih al-Bukhari, ita fara kana da Sahih Buhari kusa da kai ko? Amma sai ka riƙa babban buku ne da kai. Cikin Sahih al-Bukhari, hadisi wanda ke wurina, hadis number 3817, 818 rather, ya fara daga 3815 ne har zuwa ga 3821, game da batun na Khadija wanda manzo Allah ke magana. Hadisi na 3818 ya ce haddasani Umar ibn Muhammad ibn Hassan, haddasana abi, haddasana Hafsun an Hisham an abihi an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha. So ce ne hadisi na kare kanwa Aisha. Isa Fuad, yau in kaman ni na ce, kana jina ko Mr. Fuad?
Muna jin kan Qibla FM, Sheikh.
Na ce Kibla FM na Mr. Fuad ne. Ai ni ban san da kai ka buɗe Kibla FM ba ko? Sai na ce Kibla FM na Mr. Fuad ne. Kaga ni ke cewa, amma sai kai da kake aiki Kibla FM ka ce a Kibla FM ba naka ba ne, na Zaidu ne. Yanzu magana wa zama gaskiya? Magana na gaskiya ko naka ne gaskiya?
Na wannan ne gaskiya.
Masha Allah, saboda kai ke aiki wurin, kai ka san wanda ke da shi. To ga Aisha za ta yi magana wanda so in wani yayi magana ya ce Aisha ne ta fi, mu ce mai a'a, bai san Aisha ya fi kanta ba, kuma bai san matan Annabi ya fi Aisha ba, ko ba haka ba ne? Nana Aisha ta ce, Allah kara mata yadda, ni ma girtu ala ahadin min nisa'in nabi ma girtu ala Khadija. Ni ban taba yin kishi da kowace ɗaya daga cikin matan manzon Allah kamar yanda nake kishi da Khadija ba. Shi kuma ta ce wa ma ra'aitu, amma wallahi ban ga Khadija ba. Saboda Khadija na zama da Annabi bai taba auren wani mata ba. Nana Aisha ba ta ga Khadija ba. Amma ta ce tana kishi da Khadija, kishin da ba ta taba ta yi da wani matan manzo Allah ba. Kai ma ka san matan suna kishi, yana kamar tana ga alama miji yana so ya so wani ya fi ni kenan. Haka ne ko?
Haka ne.
Ta ce walakin kana nabiyu yukthiru dhikraha, sabida abin da nake kishin Khadija tunda ba duk da ba ta mawo, Annabi na yawan ambata ta, yana yawan kiranta Khadija da dare, Khadija da rana, Khadija da mar, yana yawan ambata Khadija kuma ba ta nan a zamanin Aisha. Ta ce wa rubbama zabaha sha, Annabi so da yawa yakan yanka rago, summa yuqatti'uha a'da, sai yanka rago ya daddasa ragon nan dumbu dumbu, summa yab'asuha fi sada'iki Khadija, saboda son shi da Khadija ya aika ya ba abokanin Khadija wannan ragon nan da ya yanka, ga matansa fa, amma sai ya bar su yanka ya ba abokanin Khadija saboda son Khadija, inji Aisha. Ta ce farubbama kultu, to ga inda magana zai fito goya, farubbama kultu, hanni wani lokaci so da ina cewa, kultu lau, ina ce ma Annabi, ka annahu lam yakun fi dunya imra'ata illa Khadija. Haba Annabi, kai ka ce ba wani mata duniya ne sai Khadija kade. Mr. Fuad, Aisha ke maganan ga. Ta ce so dai ina ce ma Annabi, haba Annabi, Khadija je kai ka ce ba wani mata duniya sai Khadija kade. Fa yaqulu, sai Annabi ya ce innaha kanat wa kanat wa kana li minha waladan. Lalle Khadija ta kasance, ta kasance, ta mana ba wani sai ita kenan mana. Ai ta ce ina ce mata kai ka ce ba wata duniya sai ita kade. Annabi ce eh, innaha kanat, lalle eh ta kasance haka ne, wa kanat, ta kasance haka ne. Kai Annabi ce ma hey, wa kana li minha waladun, Allah ya bani daga ita ne yara ko yaro. Za ka duba kyautan da Annabi Allah ya ma Khadija wurin manzo Allah, shine ba wani matan Annabi fas da ta haifu da manzo Allah in ban da Mariya kade sai Khadija. Yara Annabi nan duk Khadija ta haife su banda Abdullahi daga wurin Mariya. Mr. Fuad, nan akwai magana. In dai Annabi ya auri Aisha yariya shekara 9, ko ba kaka ce ba?
Haka aka fada.
Me yasa bata haifu da manzon Allah ba? Tunda tana wai ta kada Annabi ya aure budurwa, ya aure ta budurwa. Haka aka ce cikin hadisai. Wai ta kada ne Annabi ya aure ta budurwa. So me ya kawo rashin haifuwanta kuma tare da kaji Quraishawa na yi ma Annabi ruwa kaman bai da baya saboda yaran shi sun mutu, ko ba haka aka ce mai ba? Sai gashi ya auri budurwa. Me yasa bata aifu da shi yaran su saboda don ana mai gori kaman bai da baya? Inna ato na kala kausar fasalli bi kana nashana kawal abtar, ana ce ma Annabi abtar, abtar wanda bai da baya. Sai gashi ya auri budurwa dan Aisha, sai bata haifu da Annabi ko yaro guda ba. Me yasa haka nan? Akwai magana wurin kuma babban magana ya kamata mu rufe shi at a point. To zo kaga cikin hadisin ga karara yana walwale maka cewa Aisha da kanta ke tabbatar da irin sabon soyayyar manzo Allah da Khadija, tare da ma ba Khadija ma zamaninta, amma tana kishin Khadija saboda irin sabon soyayyar da Annabi ke ma Khadija da yanda yake ambata ta.
Har ma saboda soyayyan ma, soyayyan ya kai kan abokanni Hadija. Annabi na yanka rago, ya daddasa ragon, ya ce wanga ku kai ma abuyan Hadija kaza, wanga ku kai ma abuyan Hadija kaza. Ga matan shi gida ma yana kai na ba matan Hadija. Har Aisha na ce ma Annabi, haba Annabi, kai ka ce ba wani mata duka duniya ce Khadija kadai. Mr. Fuad, Aisha ke magana na cikin Sahih Buhari. Ita da kanta take ga irin soyayya, hata ce abu Annabi, haba, kaman ba wani mata sai Khadija. Aka san soyayyan Annabi da Khadija ya kai da kai ko?
Haka ne.
Amma ka duba dukkan hadisan da ake ce Annabi ya son Aisha, kaga wani ne ke dogara ma Aisha, wani ne ke fadiwa, amma ba Aishan da kanta ke fadiwa kamar Annabi ya fi sona da Khadija ba. Kamar da Aisha kanta ta yi makanta adalci, ta shaida kamar Annabi ya fi son Khadija da ita, har ma tana kishi, ba ta kishi da matan da ke zamanin ta ita da son ba, a ba ta kishi da kishiyoyinta, tana kishi da Khadijan da ba ta ne, saboda sabon son manzon Allah da yake ma Khadija. Safwad ya ba gwada ma al'umma manzon Allah kamar Khadija ne manzon Allah fi so. To ga magana karara, hadis number 3815 cikin babu tazwijin nabi sallallahu alaihi wasallam Khadijata wa fadliha cikin Sahih Buhari. Yana ce mana haddasani Muhammad akhbarana Abda an Hisham ibn Urwa an abihi qala sami'tu Abdullah ibn Ja'far qala sami'tu Aliyan radiyallahu anhu yaqul. Aga Ali kuma ya zama sika ne wurin in an ce Ali ya ce manzon Allah ya ce, in dai gaskiya Ali ya faɗi to ba shakka, saboda Ali ya san fadiwan manzon Allah, kuma yana tare da Annabi dare da rana, dufu da aske, wurin yaki da gida, kan hanya da masallaci. To in aka ce Ali ya ce Annabi ya ce, in dai gaskiya ne Ali ya faɗi Annabi ya faɗi, ba shakka ciki. Ya ce Ali ya ce me? Ali ya ce na ji manzon Allah, sami'tu Rasulullahi, na ji manzon Allah ya kulu, yana cewa khairu nisa'iha Maryam, mafi ɗaukaka, mafi alkhairin matan zamaninta ita ce Maryam, wa khairu nisa'iha Khadija, mafi matan kuma tafi dukkan matan zamanina na matana ita ce wa Khadija. Bai ce Aisha ba. Ga maganar da zai zo wanda zai kulle mana magana, ina Nabi zai ce kamar cikin matan shugaba kamar Khadija. Ga maganar karara. Nana Aisha ke cewa ya annabin Allah, yanda Annabi ke yawan fari Khadija. Sai Nana Aisha ta ce ya annabin Allah, habaka ta yawan fadiwan Khadija, Khadija kaza, Khadija kaza, wa qad abdalaka Allahu khairan minha, alhali ga Allah ya sake maka wanda ta fita, tana nufi ita Aisha, nufi ita da kanta kenan. Fa qala annabi, sai Annabi, sai Aisha ce sai Annabi ya faɗi da
Na'am, sha Nabi ya faɗi, ya samu wannan break network. Sha Nabi ya faɗi me? Na'am.
Annabi.
Na'am. Eh, muna jin kanzu.
Ya ce na rantse da Allah, Allah bai sake mini wanda ta kai ta balle ta fita. Haka manzo Allah faɗi mana Aisha. Annabi bai sake, Allah bai sake min wanda ya kai ta ba balle ya fita ma. Annabi zai gwada abin da ya sa tafi dukkan matan shi a wurin ta ko wurin Allah. Ya ce ta taimaka mini da dukiyanta a lokacin da mutane suka hana ni, sa'annan ta bi ni, ta yi imani da ni a lokacin da mutane suka ki ni. Mr. Fuad, in ka zo cikin littafi na Malam Tirmizi mai suna Sunan Tirmizi, ko ka cewa Jami'u Tirmizi, hadis number 3878, manzo Allah ya gwada mana karara matan da suka fi dukkan mata duniya baki ɗaya, ba ma Aisha ko matan shi ba, a duk duniya sun fi kowane mata. Kuma ya ce hadisun haza hadisun sahihun. Wani hadisi ya ce haddasana Abu Bakrin bin Zanjawihi Malam Abubakar dan Zanjawihi ya ba mu labari. Haddasana Abdurrazzaq, akhbarana Ma'marun an Qatadata an Anas bin Malik, daga Anas dan Malik, sahabi manzo Allah. So cenin hadisin ya kare kan Anas. Ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kala, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce hasbuka min nisa'il alamina. Kaji, ya ishe ka daga cikin matan da suka fi dukkan matan duniya baki ɗaya. Sun fi duk matan da za mu kiran ga, in ji manzo Allah, sun fi dukkan wani matan duniya baki ɗaya. Su fudu ne. Maryamu bintu Imran, Maryam amma Annabi Isa, ta farka ka sunan ko?
Na'am.
Wa Khadijatu bintu Khuwailid, da Khadija wa gidan manzon Allah, yar Khuwailid. Wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, da Asiya matan Fir'auna. Sa'annan wa Fatimatu bintu Muhammad, da Fatima yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mr. Fuad, kaga mata fudun ga duka banda Fatimatu Zahra, ukun nan duka za su tashi kiyama duka matan manzon Allah ne. Ka sa abin da ya sa Khadija ai ita tun da gidan manzon Allah ne ko?
Haka ne.
Maryam umman Annabi Isa darajanta ya kai manzon Allah ya ce abin da ya sa Maryam ba ta yi aure ba zamaninta, lokacinta nan ba wani namijin da salkin shi ya kai ya aure ta in ban da Zakariyahu, Annabi Zakariyahu. Annabi Zakariyahu kuma babanta ne, bai aure ta a lokacin nan, yasa ba ta yi ta aure ba. So kiyama an aurar da ita aljanna a karama manzon Allah saboda darajar manzon Allah da darajar Maryam. Ka ji ko?
Na'am.
Sannan Asiya matan Fir'auna, ka duba matan babban kafiri kenan fa, wanda ya ce shine babban Allah, in akwai Allah ma shine babba, amma ta kai matsayi na darajar Allah har Annabi ya ce tana cikin mata fudu sun fi dukkan mata. Ita ne wanda Allah ke ba mu labari su ta Allah ya ce wa daraballahu masalan lillazina amanu imra'ata fir'aun iz qalat rabbi ibn li indaka baytan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Allah na ba mu labari mu mu'mine kuma da yana ba mu example da Asiya. Imani ba shi kana anguwan musulmi ba ko kana saka saka yan turu ka zama mu'mini, sai ka example da matan Fir'auna. Ce ita ne Asiya wadda ta aure babban kafiri, amma ta bi Allah, ta ce Allah ka build mini, ka kiyaye ni gabanin Fir'auna da aikin shi, sannan ka build mini gida aljanna. Kiyama ita kuma darajanta ya kai matsayin da tunda ba ta da miji, kiyaman da zai zama ta aljanna za a kara ma manzon Allah cikin matan manzon Allah ne. So Mr. Fuad, kiyama akwai shan ado na aure sosai. Za mu saya bayan Annabi mu ga za a daura auren manzon Allah da Asiya da Maryam cikin aljanna. Za mu sha fala da kyau cikin aljanna, Mr. Fuad.
Na'am. Na'am.
Ya ba kana ji na ko?
Muna jin ka da kyau.
Masha Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan Nana Khadija, Mr. Fuad, bai da wani mujamala da wani. A'a, manzon Allah ya ce, mu wanga magana Aisha ke ruwaitowa, wanda yana da dari ko saboda batun Aisha na Khadija ake yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka goma cikin Sahih Buhari har yanzu, yana ba mu labari game da matattakin da darajansu ya cika ya fi kowane mata. Hadisi na 3769 ya ce haddasana Adam, haddasana Shu'ba, qala wa haddasana Amru, akhbarana Shu'ba an Amr ibn Murra an Kathirin ko an Murra an Abi Musa al-Ash'ari. Musa Ash'ari sahabi manzo Allah ne, so ce ne ya kare ka Musa Ash'ari. Kala Musa Ash'ari ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya ce kamala minar rijali kathir, daga cikin maza an samu masu daraja da yawa, amma waɗanda suka cika matsayi na wurin darajar Allah an samu da yawa. Walam yakmul minan nisa'i illa, amma cikin mata ba samu wanda darajar su ya kai koli koli, bi ma'ana highest rank ba, face dai mata fudu kare ce illa Maryam bintu Imran, face dai Maryam Imrana Wa Asiyatu imra'atu Fir'aun, da Asiya matan Fir'auna, sa'annan da sunan tanga Khadija bintu Khuwailid, da kuma Fatima ma'yar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mr. Fuad. So amma kaga ana ta magana don Mr. Fuad, ba cikin matan Annabi ma ba, cikin matan duniya baki ɗaya wanda manzon Allah ya fi so. Wani ya ce to ai cikin matansa ne, amma cikin matan duniya fa? Sai mu ce ma ko cikin matan duniya baki ɗaya, manzon Allah na Fatima ya fi so da kowane mace. Muna faɗi cikin matansa Khadija kenan fa, amma cikin matan duniya baki ɗaya na Fatima. Kuma magana bakin Aisha ta faɗi. Duba cikin littafin mai suna Al-Isti'ab na Malam Abdul Barr. Malam Abdul Barr babban malamin sunnawa ne. Cikin littafin mai suna Al-Isti'ab, an tambayi Aisha, su'ilat Aisha, an tambayi Aisha radiyallahu anha, idan Allah tabbata gare ta, ayyun nas kana ahabbu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne ya zama mafi son abu, Annabi ya fi son shi ga kowa cikin mutane? Qalat, Aisha ta ce Fatima, Nana Fatima ne. Kila, aka ce mata, faminar rijal, cikin maza fa, wa Annabi ya fi so gaba fiye ga dukkan wani namiji cikin maza? Kala, ta ce zawjuha, mijin Fatima, shine wa? Imamu Ali. Wa rawal Hakim fil Mustadrak, a cikin littafi mai suna Al Mustadrak na Malam Hakim An-Nishaburi, sunan littafin Al Mustadrak al Sahihain, wa sahahahu, Malam An-Nisaburi ya sahaha wanga hadisin ga bi sanadihi an Jumai ibn Amir ko an Jami ibn Amir, daga Malam Jami idan Amir, kala ya ce dakhaltu ma'a ummi ala Aisha, ni da umma na mun shiga wurin Nana Aisha, fasami'tuha min wara'il hijab, lokacin nin na sai wara al hijab, don Allah ya ce namiji balagagge kai ya shigo wurin mata Annabi, shi ya saya wara al hijab. So nin na sai wara al hijab, sai ina jin Nana Aisha, ina jin umma na wa hiya tas'aluha, tana tambayan Aisha game da batun Ali.
Gyara sayuwa.
Tana tambayan Aisha game da batun
Ka gyara sayuwa, Sheikh, muryan ka je nisa all of a sudden. Na'am.
Na'am, maybe network nan ne. Mustafa, kana ji na?
Eh, muna jin ka amma da wuya, ina da difficult. Go ahead dai, muna jin ka very low. Na'am.
Yanzu ya zo normal?
A bai zo normal ba, bari mu duba mu gyara. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar. Sheikh Muhammad Awal Malam Pauli, wato naibin limamin Shiyawa na Upper East Region, Ghana, shi ke tare da mu. Favorite wato mata na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wai no doubt, ba wani shakka, wai da Khadija ne. Na'am, Sheikh Muhammad Awal, ba mu sani ba, for unknown reasons muryan ka je baya ƙwarai, yayin yana sound nisa, amma dai mun manage, go ahead.
Yanzu kuma haka ko?
Eh, mun manage, go ahead, yi bayani. Na'am.
Bawan Allah ga ya ce na shiga ni da mana wurin na Aisha. Sai ni na sai wara alhijab, sai na ji mana na tambayan Aisha kan wani namiji ne manzon Allah ya fi so fiye ga dukkan maza. Sai na Aisha ta ce ai ba wani namijin da manzon Allah ya fi so cikin maza duka kamar Sayyidina Ali. Sai na tambaye ta, to cikin mata fa? Sai ta ce ai matansa na Fatima manzon Allah ya fi so duka fiye ga dukkan mata. Aisha ta ce wala fil ardi imra'atan kanat ahabbu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min Fatima. Cikin duniya baki da ta ce wala fil ardi, akan doron kasa kaf, ba wani mace da ta zama mafi son a wurin manzo Allah da ya kai na Fatima. Amsa farka ga ana ta yawan karare, wai wace, wai wace, ban sani ba wani abu ne 'yan gidan manzo Allah suka yi wa musulmai. Dukkan abin da mafalan 'yan gidan manzo Allah ana son a divert shi a doki a ba wani. Isa forward. Kaga ka daɗe kana jin Nana Aisha. I don't know.
Menene 'yan gidan Annabi suka yi ma al'umman manzo Allah? Ya zama na ko da abu ma zama written document cikin books mu game da batun 'yan gidan Annabi, sai an masa wurin explanation an divert an ba wani, in ma sahabi ko in ma matan Annabi. So poison ne ka zama family Annabi ko cikin musulmai. Abinda na Aisha ke cewa game da macin da Annabi ya fi so ya fi kowa da namiji. Har yanzu cikin littafin Hakim, Malam Hakim An-Nisaburi, mai suna Al-Mustadrak al-Sahihain, hadisi ne daga Umar bin
Daga Umar bin Khattab. Eh, ya samu wannan breaking nan. Ka ce hadisi ne daga Umar bin Khattab ko? Na'am. Sheikh Muhammad Awal, gaskiya networking ya suma ba shi wuya. Ba mu sani ba abin da ke faruwa ba ma dai. Na'am, ka ce hadisi ne daga Umar.
Eh, cikin littafin mai suna Al-Mustadrak na Malam Hakim An-Nisaburi.
Na'am.
Umar ke cewa ya shiga wurin Sayyida Fatima. Ya Allah tabbata gare ta. Fakala, sai Umar ya ce, ya Fatima, ya ke Fatima, wallahi, Umar na rantsuwa ya ce, na rantse da Allah, ma ra'aitu ahadan ahabbu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minki, ni ban ga wani mutum da ya zama abin mafi so wurin manzon Allah da ya kai ki ba. Wallahi ma kana ahadun minan nasi ba'da abiki sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayya minki. Haka ni ma wurina bayan babanki ba wurin wani mutum da ni ma na fi so da ya kai ki bayan babanki. So Umar da kanshi ga ya shaida ba mutumin da Annabi ya fi so a cikin mutane, cikin mata da kana na Fatimatu Zahra. Sai ga Aisha kuma da kanta na tabbatar da cikin matan manzo Allah ba wanda manzo Allah ya fi so kamar Nana Khadija. Wanda manzo Allah da kanshi ya ba Aisha ansa da ta ce mai kaman gashi Allah ya sake maka wanda ta fita. Annabi ce Allah bai sake min wanda ta kai ta balle ta fita. Isa Fuad. To yaya ana yawan daraja wasu kan wa'yan bayan Allah ga Mr. Fuad wurin batun so na manzo Allah? Ko dai suna ganin Annabi ya so wani abun banza ne? Mr. Fuad. So tambayan da ya kamata mu tambaya kai, ina muke barin ababen da muke karanta wannan? Ko dai a'a ba mu gani ne? Duba, Mr. Fuad, in ka koma cikin littafin sunnawa, kaga yanda suka kawo maganganu daban-daban game da batun na Aisha. Wallahi kai mamaki, Aisha ganin suke ce kaman Annabi ya ce a karɓi rabin addini wurin ta nan kuwa, don sun wato hadisan da in dai ka karanta shi da hankalinka. Wai saboda akwai cikin hadisin da aka rawaito, Mr. Fuad, wai Aisha ta taba ta yi ma Annabi rashin kunya, har Annabi ya kira Abubakar babanta ya zo ya gyara tsakanin ita da shi, ita Annabi, ita Aisha da shi Annabi. Abubakar ya zo magana ya kasa har ya mari Aisha. Ko gaba Annabi fa ya mari Aisha. Sai Annabi ya ce mata, Annabi ya ce mai Abubakar, ban ce ka zo ka buga ta ba. Na ce ka zo ka yi magana ne. Saboda ka magana ba gatana gatana ba ne.
Ne magana na questionable, questionable. Domin uwar muminai sai a ce babban sahabi kaman Sayyidina Abubakar ya zo gaban manzo Allah yi mare matan manzo Allah. Questionable.
Eh, kuma Abubakar shi ya mance kamar an ce mata Annabi iyayen su ne, ko da shi ya haife ta tunda ta aure manzo Allah ta zama mai kuma ai. Don Allah ya ce mata Annabi iyayen muminai ne. Sai Allah ce mumini ya mari man kuma gaban manzo Allah. The fact. Kana ganin ga don Allah da Annabi ba maganganu cikin addinin mu nan kuwa sosai kuwa. Da ya kamata ya nazari kansu. Saboda mu lamarin mu su sauƙi ne. Mu muna son a zo ne mu zamna mu duba yanda lamarin ya tafi mu iya mu gyara. Da fara har cikin littafan sunnawa, kana ji ko?
Muna ji.
Akwai da aka ruwaito wa Annabi ya roki Allah da Aisha ta mutu ma gaban shi kamin shi ya mutu.
Ya Annabi huda ya so, yana feel, da yana son a ce Aisha ta mutu sannan shi ya mutu. Bari in baka magana, kana ce kamar na dai faɗi dai ne, ko ba ka bane, Mr. Fuad?
Gaskiya ne, ya kamata ka bayar.
Eh, bari in ba da Kibla FM ba zuwa gaya.
Haka ne.
Kibla FM ba magana gaya.
Ba kuma shigowa gaya.
Ya kamata. Eh, ba shigowa gaya. Watan ajiye reference yana da kyau.
Kibla FM, Kibla FM.
Saboda maganan gobe kana ce ai ya zo ya magana kawai ne ya wuce.
Haka ne.
Mu ba mu magana haka. Duba cikin littafin mai suna At-Tabaqatul Kubra na mai suna malamin da ya kawo littafin na sunan shi Ibn Sa'ad, At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Haka ma cikin littafin Imam Ahmad ibn Hanbali, Tabaqatul Kubra nan ka same shi volume 2 page 10. Kana zanawa ko?
Volume 2, page 10.
Eh, Tabaqatul Kubra na author buku na sunan shi Ibn Sa'ad. Ana ce mai Tabaqatu Ibn Sa'ad, Tabaqatul Kubra kenan.
Na'am, Ibn Sa'ad.
Sa'an littafin Imam Ahmad ibn Hanbali. Mai suna Musnad Ahmad ibn Hanbali, volume 6, page 144. Za ka samu hadisin ga daga Ibn Shihab kala, ya ce, kalat Aisha, Aisha ta ce, bada'a Rasulullahi shakwahu alladhi tawaffa fihi wa huwa fi baiti Maimuna. Annabi ya fara ciwon sannan da ya rasu cikin wannan ciwo, ya fara ciwon yana gidan Nana Maimuna. Fa kharaja fi yawmihi zalika, sai Annabi ya fita cikin wannan gida a wannan rana, hatta dakhala alayya, sai ya shigo wurina. Qalat fa qultu, sai na faɗi ma Annabi, wa ar'asahu, wani maganar Larabanci, wa ar'asahu, abin da ta faɗi kenan. Na duba ma'anan wa ar'asahu gan gwada maka. Sai fakala, sai manzo Allah ce mata, wadadtu anna zalika yakunu wa ana hayyun fa usalli alayki wa adfunki. O tana ce kamar inda kaito na, inda na mutu, ma'anan wa ar'asahu kenan. Sai manzo Allah ce mata, ko wa ra'asahu, afwan, wa ra'asahu, ba ra'asa, wa ra'asahu. Ko sai manzo Allah ce mata, da ni da kaina na fi so ma ya kasance ki kika mutu sai ina raye, sai in yi miki sallah in binne ki. Wa Annabi ya ce da shi ya fi so, wadadtu anna zalika yakunu wa ana hayyun, da na fi son hakan ga mutuwanki ya kasance sai ni Annabi ina raye, fa usalli alayki, sai ni in baki sallah, wa adfunki, sai in binne ki. Isa Fuad. Me ya kawo Annabi na son da ce Aisha ta mutu har shi ya bata sallah binne ta shi na raye? Me ta yi ne Annabi na, ko me Annabi za ta yi gaba da yake kamar da ta mutu shi ya binne ta kafin shi ya mutu ya fi? Maganganu kan batun Aisha, Mr. Fuad, ya yi yawa cikin littafin sunnawa, maganganu da bai da kai bai da gindi. Cikin maganganun ma Annabi an taba kawo ma Annabi abinci daga ɗaya daga cikin matan shi. Da Aisha ta yi fushi gaba Annabi, ta ƙwace abincin da kenshin ta wasa ma kasa har kenshin ya kare, kenshin ya fashe. Eh, cikin littafin sunnawa, Mr. Fuad, sai ta ce maka akwai maganganun da ban sani ba, ba gani ne. So yaya Aisha za ta yi wanga mummunan hali gaban manzon Allah? Don Allah, wanga ba zagin Aisha ba ne, Mr. Fuad. Annabin da Allah ce kar ku wani hehe gabansa, sai a kawo ma Annabi abinci. Aisha ta karɓi abincin gaban Annabi ta wasa ma kasa har kenshin ya fashe. Wanda zuciyarta zo kwanta, sai ta tambayi Annabi, Annabi yanzu ya zan yi? Annabi ya ce, eh, ki biya kenshin nan kuma ki biya abincin nan. La ilaha illallah. So ka gani maganganun nan ne ba fadiwa, muna da cikin littafi. So wajibi ne a yi karatu.
Sheikh Malam Awal, na ya sunan shi, wannan magana yake cikin wani littafi, batun da kwano ne?
Oh, masha Allah. Bari in baka da kyau ka duba. Saboda ka san mu lamarin mu, muka yi kwai zakara ya haimu. Eh, mu muka mu ba mu magana ba hata haka. Cikin ma ne aka roto kamar Aisha na masawa tana shayar da katta manyan maza mamanta su ta ba su mamma su sha, wasu ba su yi su shiga wurinta. Ita face. Ka sa akwai magana ko?
Akwai magana.
To ga hadisin kamar haka. Ka riƙa pen da paper ko?
Da kyau, na jin ka.
To masha Allah. Ga hadisin zan baka shi da kyau. Wo ma har annabi na ce mata kamar a alan shaitanin ki ne ya zo miki ne. Kina annabi ya ce tana da shaitani kenan.
Na'am.
To Allah gyara mana baki da. Na'am. Da fuwa ga hadisin na haka.
Na'am, muna ji.
Cikin Sahihi Tirmizi ko Sunan Tirmizi ka samu wannan hadisi. Volume 1 page 255, wanda an buga shi hijiran annabi na da 1292, saboda akan sake bugun nan. Cikin sahihi Nisa'i ko Sunan Nisa'i kuma ka samu wannan hadisi, babul gira. Cikin Sahihi Nisa'i na ka same shi ƙofa na kishi, aka kawo kishi ne, babul gira. Ka samu hadisin kuma haka. Sannan Sunan Ibnu Majah kuma ka samu wannan hadisi, volume 2 page 781 to volume 2 page 782. Haka Musnad Ahmad bin Hanbali volume 6 page 111 ka samu. Sannan akwai littafi ya ce mai Mushkilul Athar na Malam Tahawi, Mushkilul Athar na Malam Tahawi volume 4 page 317 ka samu wannan magana zan ga duka. Hadisi na zuwa kare na farko, hadisi na kare kan Anas bin Malik ne. Anas ya ce ɗaya daga cikin matan annabi ahdat ba'du azwajin nabi, ɗaya daga cikin matan annabi ta ba da hadaya zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam ta'aman, abinci, fi qis'a, a cikin wani kinshi. Fadarabat Aisha qis'a biyadiha, da Aisha ta ga an ka abinci, Aisha yaranta ba su dukanunta ta fa alkat ma fiha, ta wulgar da abin da ke cikin abin da
Ta buga abinci.
Eh, har fa alkat ma fiha, ta doki abin da ke cikin kenshin da abinci ta wulgar, ta buga da kasa gaba annabi. Fa qala annabi, sai annabi ya ce mata ta'amun bi ta'amin, abincin da kika zubar nan ki biya wannan abinci no, wa ina'in bi ina, wa ina'un bi ina'in, kenshin da ka bar ya fashe na ki biya kenshin nan kuma no. To mai safar kana gani saboda Allah Aisha ta yi wanga rashin kunya gaban manzon Allah?
Kila Sheikh maybe ta samu information akwai guba cikin abincin nan. Ta ga shi da buge abincin.
Ta fi annabi samun information ne ko tana ganin gaibu ta fi manzon Allah?
Good question. Na janye wannan magana. Ba ta yawa.
Ko to kuma in annabi na wurin, annabi ya kamata nemi izinin shi, ko dai za ta aikata abin da ta ga dama ne, ko dai Allah ba ta hanya ita da sama ta annabi ta abin da ta ga dama gaban annabi. Ko tambayi annabi ko ku nemi clarification wurin annabi, ko ba shi ba ne?
Haka ne.
Kuma in ka duba ma yanda aka kawo topic na, an ce wai topic da zai koya mana batun kishi, babu gira. Wanga topic zai magana batun kishi, sai kishi kan ta wannan aiki nawa, ba batun wai ta ga akwai point don topic ya faɗi abin da ya sa ta yi wannan kiwo kishi ne. Na cikin ruwayan Nisa'in nan. Ruwayan ma ya kai wannan magana ma daga Aisha, Nisa'i ya kama magana daga Aisha non ko Nasa'i dai, wa rawan Nasa'i bi sanadihi an Aisha.
Nasa'i ya rawaito hadisin da sai zuwa ga Nana Aisha, kalat ya ce ma ra'aitu sani'a ta'amun misla Safiya, ban taba na ga macin da ta yi abinci mai daɗi kamar irin abincin Safiya mata annabi ba. Ahadat ila nabi, ta ba da abincin hadaya a kawo ma annabi, ina'un fihi ta'am, cikin kinshi da kinshin akwai abinci. Sai aka ce fama malaktu nafsi, sai ni ban iya na kama raina ba saboda yanda kishi na ya tashi, fushi na tashi, an kasartuhu, sai na fasa kinshin nan. Fasa'altu nabiyya, sai na tambayi annabi an kafaratuhu, wani abu zan yi Allah ya fi wani, menene kafara aikin da na yi? Ka ita kan ta gane kamar ta yi kan ta yi laifi kenan, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ta tambayi annabi menene kafara wannan aiki. Fakala, wace annabi ya ce mata ina unka ina in wa ta'amun ka ta'amin, kin shin nan ki kawo irin wannan kin shin nan no, ki kuma kawo irin abincin nan no, wannan ne biyan bashi abin da kai nan. Misa farin maganganu ne da dama ke cikin littafin suna ba, amma ya zo ce maka wai shi yawa zagin Aisha, Aisha yawa na zagin Aisha. Akwai zagi ya fi ka ce Aisha gaban manzo Allah ta yi wanga mugun aiki saboda Allah, Misa Fuad. So ba muna za mu ba mu zagin mata annabi, muna faɗi ababen da ke
Wannan mutawatir ne ko dai ahadi ne? Ya kamata mu gane.
Mr. Fuad kenan.
Eh, din suna da firgitarwa, ya kamata mu gane. Domin ya an ce wai mutawatir ne, he in ahad hadisi ce mu sai da za mu yi da shi.
Sahihi ne, ba mutawatir ba ne, ba ahad ba ne, sahihi. Saboda muna da hadisul mutawatir, muna da hadisul ahad. Cikin ahadin kuma akwai sahihi, akwai da'ifi, akwai hasan da sauransu. Mun ka zo kan field na ilimin hadisi wurin malamin musallar hadisi suna da terminology suka ba hadisai da meaning shi abin da suke rufi da shi. Idan ba ka ga lamarin addinin mu yana buƙatar research ne da nazari sosai. So in conclusion, kaga cewa bakin Aisha da bakin manzon Allah da kanshi sun tabbatar Khadija manzon Allah ya so cikin matansa. Sannan cikin matan duniya baki ɗaya, Aisha ta tabbatar Fatima manzon Allah ya fi so, cikin maza kuma mijinta Imamu Ali manzon Allah ya fi so. Amma kaga kan mimbari wo, wurin juma'a wo, wurin zama na makaranta wo, har wasu wurin maulidayya wo, menene wo, batun Aisha ne. Don Mr. Fuad, Khadija ta rawa da manzon Allah 13 years ba wani mata gida annabi zaman Makka. So why is it that yawan hadisai aikin manzon Allah Makka ba karɓar daga wurin Khadija? Me yasa haka nan? Hello?
Muna ji.
Ta lokacin ba wani mata tare da manzo Allah sai Khadija kadai. Kuma 13 years zaman annabi Makka da annabci annabi 10 years ne. So 13 years ya fi 10 years yawa. So zaman annabcin annabi Makka ya yi yawa ya fi zaman annabci annabi Madina. So me yasa za a karɓi rabin addini wurin Aisha? Aisha zamanta da annabi in ya yawa ne 8 years. Because after 2 years hijira manzo Allah ya aure Aisha. So mun ce tare da annabi ya yawa 8 years, kuma an ce an kawo ta yariya ne 9 years. Kaga yaro 9 years bai fahimci ababai da yawa haka, don bai da hankali lokacin ma. Mun saya kan 9 years ma kenan. Amma an ce a karɓi rabin addinin wurinta. Sai Khadija da hankalinta da komin da ta auri manzo Allah 13 years, ita ba karɓan ko kwatan addini ma wurinta. Sai ba kaman akwai 419 cikin wannan hadisan nan ba.
A Sheikh, ai wai wannan maganan nan, ita Saida Khadija ta koma gidan gaskiya, ta ji Darussalam kafin Saida Aisha ta zo tana narrate wani hadisan nan. Shi sa Ka gani, in dai haka ne ba faultin Saida Aisha ba ne kaman nata ya yawa ba, domin ta outlive wato Saida Khadija.
To.
Haka mutane za su yi tunani, Sheikh.
Mr. Fuad.
Na'am.
Hadisin annabi abu guda uku ne, ko mu ce sunnan annabi abu guda uku ne. Sayisin annabi, actionsin annabi, silent approval annabi, ko ba shine hadisan ba?
Haka ne.
So the more you be with him, daidan shekarun da ka zama da shi da kuma closeness ka da shi zai sa ka ga wannan ya fi dan wanka mana.
Na'am.
Khadija ta zama da annabi, ta close da annabi ya fi dukkan sauran matan manzon Allah. That's number one.
Haka ne, Sheikh, amma ka san Sheikh, Lokacin da Khadija take raye, akwai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma raye. Shi yasa wa zai je ya getare manzo Allah ya bi Khadija, ya je yana ta mata wuta faɗi mishi hadisi game da manzo Allah, alhali Allah na wuri.
Yanzu haka ba.
Na'am.
Hadisan nan ba. Ai bayan annabi aka karbo hadisan ai.
Na'am.
Amma ai sun zana ne suka aje bayan annabi aka kawo aka karbo su ba, ko ba sun zana sun aje ba?
Na gane.
Sun kuma gani ne suka memorize wani abun da ya suka aje. So zamanin Khadija nan ita ma taka ababai mafi yawa da annabi. So bata zana wani ta aje bayan ta ce ga abun da Khadija ta zana ta aje ba, na ɗaya kenan. Na biyu, bayan manzon Allah akwai na Fatima ai, ko ba na Fatima?
Akwai ta.
Akwai Imam Ali ko ba Imam Ali?
Akwai shi.
Duka sun zama da Khadija. So ba ya ce Imamu Ali ya ce Khadija ta ce kaza na wurin manzon Allah.
Shi wurin nan ke gya maka kaman ita ta bar duniya duka suna raye. Ka gani, sai sa a je a bi wato wanda ka manzon Allah. Zan baka example, Sheikh, zan baka example. Sheikh Muhammad Awal, wato naibin babban limamin Shiyawa na Upper East Region Ghana, shi ke tare da mu. Misali, kana nan da ranka daga Bawku, sai na sauko Bawku, zan zo in tattara hadisanka. Ka gane, ka na fahimci, ka gane abin da nake fadiwa, kar wasu su zo su wani Daban.
Na sanaka.
Zan zo in tattara hadisanka. Menene muhimmanci in je wurin wani alhali ga kana wurin nan? Kaga ba zan je wurin misi ba, zan tafi wurin kai da kanka ne in je nemo abin da yake faɗin nan. Amma in ba ka nan, ko a na zo ka wani tafiya ko ba ka nan, ta lokacin na wani yayi bani wannan information nan, wanda ya bani
Masha Allah, Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh, go ahead.
Da ka zo ka samu information nan wuri na direct nan na nan. On your way da ka koma America, kafin ni rasu nan sai ke ka rasu. But you have documented the information ka aje. You couldn't say it yourself, but ka document ka aje, sai ka rasu. So bayan ka rasu, ni ma na rasu, when they are talking something about me, yaranka ko friend ka so ce, "Ah, da ga abin da baban mai document na batun Imam Awal ya aje," kuma su free wannan.
Su yanzu faɗi, su yanzu faɗi, amma in dai ni kuma na zamanin da baban nan na ni ma na ji abin nan, ba sai sun bani ba kenan, domin zamani da shi.
To bari bar maka wanga discussion bashi, insha Allah, wannan zo in same ka na sanar da kyau.
Okay.
Bari bar maka wanga bashi. So Mr. Fuad, an shiga addinin ne aka bubbuga shi, aka capsize shi, aka upset shi duka, aka ba musulmai. So ya bari yau aka kaga musulunci muna yi ne aka duba misali a ce kamar sallah. Mr. Fuad, sallah wanda shi ne abin da ya zama fila sosai after shahada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Amma har yau musulmai ba mu da baki guda ga perfect, kowa ya yarda ga sallan da annabi ya yi. Wasu ce ka kama hannunka ka dibiya kan kirjinka, wasu ce a ka aje kasa, annabi ya aje kasa ne, wani ma ya ce in baka kama ƙirji ba baka da sallah. Ga batun ami yayi ami bai yi ami ba, ga sami rabbana wa lakal hamdu yayi, dukkan ganin me yasa da baka tare da sabon ko ya ga annabi yayi sallah. So irin wannan ne batun matan annabi ba kaza kaza, saboda a yi a divert addinin mu kasa gane reality addinin na Musa. So yau wajibi ne kowa ya koma ya read history Khadija, ya duba wani irin zama ta zama da annabi har within 13 years, 13 years da irin wanga struggle duka, annabi bai taba tunani ya kara mata ba. Ya ta zama da annabi. To ya zama magani wurin sisters mata da ke cewa a ba su magani su mallaki mazan su, a ga magani wurin Khadija. Wani ya ce akwai karatu cikin tarihin annabawa da family annabawa. So yau ya kamata kowane mata, kowane namiji ya read tarihin Khadija da manzo Allah, wani zama ta zama da annabi har Allah ya ba annabi yariya Fatima da Khadija. Wanda har Aisha da kanta tana faɗi kaman na yi kishi da Khadija alhali ban zo na iske Khadija ba. Wani irin zama zama da annabi har annabi ya sota ya kai wanga matsayin da har Aisha na kishi da Hadija alhali ba Hadija. Ka san abu ya kai da ya kai mana ko? Na soyayya.
Gaskiya ne.
So amfanin karatu mu na yau kenan, wanda ce bai da amfani na yau ya ji ga amfanin sa. Haka ne ko, Mr. Fuad?
Gaskiya ne, gaskiya ne. Sheikh Muhammad Awal.
To.
Wato sheka in ka land kuna in mika maka wani tambaya. Na'am, Sheikh ya samu. Na'am.
Na ce tun da ma mun too late ma for more than 40 minutes kan discussion, so time ya dan ja.
Eh, amma ka bani ka sallama. A Sheikh, akwai magana da muke ji wai cikin musulunci Ubangiji ya ce ka treat matayenka duka equal, ko ba ka ba?
Equal, haka.
To ka treat su equal nan kuma yana nufi ka so su da same ne, ko dai ya magana yake? Shi nake son ka muna bayani.
Allah tambaya kan ga yake kware, Mr. Fuad. Allah saka maka da alkhairi.
Amin.
An ka zo cikin Alkur'ani, suratul Nisa'i. Suratul Nisa'i. Na tama Quran chapter 4 kenan. Suratul Nisa'i. Allah ya gwada mana ma'anan abin da yake gwada da ka treating su right ɗin nan. A cikin wannan sura. Don suran ya yi magana batun lamarin mata ne sosai, zaka samu wai suran mata. The verse of women. Kaga ciki Allah ya gwada mana ko ka so ka yi 100% adalci tsakanin matan ka, kwano baka iyawa. Saboda abin da yasa baka iyawa zai fito behavior matan nan da kai ne. Soyayya na zuwa daidai da behavior matan nan, haka kuma yana kawo rashin feelings da yawa saboda behavior. Misali kamar da aka misali fara ka shiga ɗakin amarya. Kana ji ko?
Na'am.
Sai amarya ta iya tana ita tana ta gyara ɗakin ta kafin ka shigo, ta fesa turare mai kamshi, ta kuma san favorite food ka, ana iya dafa maka ka ci, ta iya dafuwa, sannan kuma tana iya ta kawo maka ruwa mai kyau. Misali dai kamar da Asantawa ke kuro-kuron mazan su. Sai ranar kwanan wani gidan ka shiga, ga pampers an yar nan, ga wani abu ɗakin na yi wani wani scent no a ji bibiya. So kana ganin, Mr. Fuad, wannan abun nan behavior bin gannan shi da kanshi ya zama benchmark da zai gwada yanda zaka feel stay ɗakin ga da yanda fa zaka feel stay cikin ɗakin ga. Amma soyayyan da ya kamata ka yi tsakanin matanka nan ne abin da ya zama hakkinsu, tunda suna matsayin matanka, hakkinsu wajibi ne ka ba su. Ka gane ko, Mr. Fuad?
Na fahimta.
Ma'ana hakkin nan kuma na Mr. Fuad ba shine kamar wa maluma ce kamar wayin zaka ba su kai adalci tsakanin su, in zaka sai kaya ka tai ka sai iri guda da kawo ka fari aka bari a wani ta fara zaba, ba haka ba, haka kwanaki nufi ba, ba haka ba ne. Qur'ani na nufi daidai da abin da in zaka sai musu kaya. For example, na auri mata America, New York, Mr. Fuad. Na auri guda Iraq. Na auri guda wani kauyen Bukonga.
Guda kuma daga Tehran.
Guda kuma daga Tehran, garin Ayatullahi. To ba kana gani wannan matan nan, geographical inda suka fito nan yana bari ko dressing su ma understand da yadda za su dress ma ya zama daban-daban ne, ko ba haka ba ne?
Haka ne, gaskiya ne.
So ban ce ina son sai musu kaya, ce in sai rabin turmi guda fudun kawance su zabi. Maybe na America ita ba ta rabin turmi.
Ba ta ma sa irin wannan kayan nan.
Ka gani? So ba wanda aka sai in za ka sai kaya ka sai ma dukan su kaya. Amma kowa da kayan da yake kuma wanda bai saba ma kayan musulunci ba. Kaga ma'anan adalcin kenan da soyayyan kenan.
Gaskiya ne, yana make sense magananka, domin misali matanka baturiya ne, shi ka fahimci kamar ce kana da wata guda kuma baka ne, tana wani wuri maybe cikin Europe or whatever. Sai ka je ka sai musu kayan dinki da ake sawa na zani zanin na ka sai guda ka ba baturiya, ka ba wancan na. Baturiya na ta karɓi abin nan, no garbage ne o, ba ta sawa. Ya Kaga lokaci nan baka fahimce maganan kenan. In ka fahimce shi da kyau, kaga ka ba ana ce ka ba su the same thing ba ne, domin abin bai ka ba su the same thing. Ka ba da good example.
A baya ka ba su same thing.
Ka ba da very good example, very good example.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
In addition to that ma, wurin stay su ma, saboda inda wanga tashi New York na, maybe gidansu a yanda suke stay, environment gidansu ya yi daban da environment gidan wanda ta fito Tehran nan.
That's true.
So wajibin ka da iko ka ba kowa ya dace da yanda ya tashi da shi. Wannan ya me shi ya feel comfortable saboda yanda ya tashi da shi kenan.
That's very true. Haka ne.
Musuluncin mu na haka ya faɗi, ba kamar shine adalci ga ka kowa ka sa ɗakin zana don ka a ba haka ba, ba adalci ba, kai adalci ba. Ka tuce wani ka ba wani.
Ka je guda ba ta cin kaza, she zabo, sai ka sai kaji guda biyu, ka zo ka ba wanga kaza, ka ba wanga kaza.
Eh, ka ba wanga kaza, ka ba za ka adalci ba, ka adalci ba.
Gudan ba ta cin kaza.
Eh, ba ka tuce wanga. Ka tuce ta.
Ka sai mata zabo, ka sai ma wancan kuma kaza.
Kowa da abin da yake feel.
Gaskiya ne.
Allah ce wala ko walan tastati'u an ta'dilu bayna ithnaini walau harastum, ko bayna nisa'i walau harastum. Ba ku iya ku yi adalci 50-50 tsakanin mata biyu fas, ko kuna so ku yi, ba ku iyawa. Ayar Qur'ani ne. Sai Allah ce amma yanda za ku ne, fala tamilu kullal maila fatadharuha kal mu'allaka. Amma ka ku balance ku rataya da guda kadi ku fitar kan gudan nan. A ku ba gudan kuma ita ma abun da zai dace da ita, ku ba kuma abun da ita ma zai dace da ita. Musulunci kenan. Amma rashin a zo wurin 'yan gidan annabi a doki karatun kamar annabi ya ce ya bar Qur'ani da 'yan gidansa su gwada mana addini, shi kan ta kwama cara bai kare wannan. Na ba ka tambayar ya clear ko?
Ya yi very clear. Ya yi.
Mun gode.
Ka wato ka warware wannan tambayar nan da yake ko yaro jariri ne ya fahimci yan da ka bani ya shiga. Eh, domin Kagan kafin wannan clear bayanatin da kai na gaskiya, mutane da dama sun confuse kan wannan maganar na.
Mun gode.
Kaga wato ka bari kuma mun fahimci kuma kaman yi musu a alkhairi da wato materialistic daban ne da so fa. So nan Halin mutum da kyawa, wato abin da mai shi ke yin yake kwanta maka da hankali, shi zai kara maka so mai shi ya fi wanda yake.
Ai daban ne da so. Haka.
Shi yasa ai wani abu ne da yake chemistry ne. In ke kina kyautatawa, kina yi mishi abin da yake ba wanda ke mishi, she son yayi yawa kanki. Amma dai in ya zo na adalci, ya yi ma kowa adalci nan. Wannan maganan gadi gaskiya ba wanda zai buge wannan bayanin ga sam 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 babu. Sheikh, yanzu kaga sai da Khadija matan manzan sallam, kaga kamar da kai bayani based on evidence da ka bayar dai ya come out clear kamar ita ne wanda manzan Allah ya fi ƙauna fi so, ita ne.
Haka.
Ka gani, wannan shakka babu. To yanzu wannan maganan nan, waɗanda suke cewa kaman Saida Aisha ne, menene big deal about it inda suka ce ita ne, alhali hujjojin ya nuna kaman Khadija ne? Shin wani laifi ne faɗi haka nan? Wani kuskure ne? Wani menene? Wani zunubi ne? Menene ya magana yake, Sheikh?
Na'am, babban kuskure ne.
Na'am.
Amma ya zama zunubi bai zama zunubi, wannan yana tsakanin su da Allah ne. Sabida in aka ce annabi ya ce abu kaza na, kai ma ka ce abu kaza, naka ya challenge na faɗin manzon Allah kenan.
Kana jari manzon Allah.
Qur'ani kuma ya ce ba hanya mumini namiji ko na mace in annabi ya faɗi wani abu ya yanke loka abu, kai ma ka ce wani abu daban, a ba hanya kai haka.
Na'am, na'am, na'am.
So in annabi ya ce ka maka duba Mr. Fuad, in dai mafi so kama ce annabi ya fi son matan ga, in dai da ba wani important thing ba ne, to me yasa ya zama gadama tsakanin musulmai?
Na'am.
Me yasa kowa ke Allah Allah shi ya ba wanda shi yake so? In dai bai da important ba, me yasa kowa ke Allah Allah ya ba wanda shi yake so?
Kuma kaga yana da kyau kuma mutum ka gane, domin me? Kaga yanzu ga inda ba ka yi wannan bayanin gaba, domin ka yadda ka kwatanta irin ababen da yake ya burge manzon Allah game da Saida Khadija ba, watakila tana saurara ba ta saba san kaman in kana yi hakan ga yana kara ma soyayya cikin zuciyan mijinka ba.
Eh, shi suna ce wurin maluma, suna ce wurin turu turu a ba su abin da za su bari su sa cikin miya, miji ya ce so ta yi abin da zaki ya ji daɗi ya soki.
Ya soki. Kaman Saida Khadija nata na natural so ne, ba wani boka.
Eh, ba ta ja ba ta sa mai miya ya sha ba ne.
Ba wani miya, ba wani miya. Wani nata nan wato kyautata ma manzon Allah ne kawai. Ka gani?
Na'am.
To yanzu soyayyan nan da ka wani magana da zuka ce kamar Saida Aisha ita da manzon Allah ba su samu aihuwa ba. Ka gani?
Eh.
To wasu mutane zamanin nan sun yi kwankwanton abin da ya sa da sauransu.
To.
To Sheikh, wannan kuma aihuwan nan da ba shi tsakaninsu, ce Allah ke bayar aihuwan nan. Kuma manzala sallallahu alaihi kuma ya ba shi aya da dama, ko da yake da ko wanda suka ce wai Fatima ne diyan shi, sauran duka wai ya adaptin su ne. Ba san da kake sai kawai na magana ba. Wani magana ne, yaran shi da yawan gawo, amma wai duka adopted children, wai dai kawai ne Saida Fatima ita kawai ne.
A wannan ba gaskiya ba ne. Wannan ba gaskiya ba ne.
Okay, nan Kibla FM wani zai faɗi haka na. Yace su Ummul Kulthum, su Zainab, Na'am.
Saboda ka sa abin da yasa. Wurin Shi'a da Sunna duka sun yarda lakabin annabi, kunya annabi ana ce mai Abul Qasim, baban Qasim.
A cikin matan nan, wai matan nan, Ibrahim, Kasim da ina ce Abdullah ko?
Abdullah.
To, su uku na ba su dai an yarda, amma matan nan da suka saura, su Zainab, su Ummu Kulthum, su kazan nan, wai duka adopted children ne. Amma wanda yake
Wannan ma yayi debatable topic ne wanda ba samu an saya kan 100% ga a ansan da aka samu ba. Kaga muna da philosophical discussion, duk abin da zama philosophy kuma duka bai da end. An yayi philosophical discussion thousand years da ya wuce, mu yau mu zo mu continue da shi.
Gaskiya ne.
Abu ne da batun ilimi, ana so a wasa ilimi. Wannan daban ne da ana so a tabbatar da assurance kamar haka, shi kuma daban ne.
Na'am.
So batun annabi na da mata, yaran mata before Fatima ko bai da su, wannan philosophical discussion ne, saboda in ka duba kan batun Usman bin Affan, cewa wai ya auri yaran annabi guda biyu.
Nurain.
Sai ana ce mai Zunurain.
Na'am. Haka ne.
Da akwai na uku ma da na kara maka.
Manzo Allah.
To a that time akwai Sayyida Fatima.
Na'am.
A that time akwai Sayyida Fatima. A that time akwai Sayyida Fatima.
A Lokacin da akwai na uku da ya kara mishi akwai Sayyida Fatima, amma bai kara ba.
Ba ta yi aure ba. Na uku. Akwai Fatima kuma ba ta yi aure ba. So wannan nan ba yariyan shi ba, ko dai waɗannan yara ba irin yaran da yake nufi yaran shi ba. To inda debate ne fara kenan.
Na'am.
Yanzu ka gane inda kafin ya taso ko?
Na gane.
Inda ya ce inda akwai na uku da na kara maka, sai lokacin akwai Sayyida Fatima kuma ta yi aure ba. So Fatima ba yariyan shi ba ne, ko dai wa'angan ba irin yaran da yake nufi kamar yaran cikin shi ba ne. Kaga inda debate ya fara kenan.
Kila wani lokacin Sayyida Fatima yariya ne, domin according to wani abin da na karanta, wai ta bar duniya tana da shekaru 18. Shek, wannan magana gaskiya ne?
Eh, tsakanin 18 da 20 ne.
Wow.
Haka nan ne.
Na'am. To yanzu a Saida Fatima da Saida Aisha sun taba samun saɓani game da wasu kalmomin da Saida Aisha take yi game da ummanta, wato kamar da aka gwada cikin tarihi kaza kaza nan. Sun taba wannan wani abu ya taba shiga tsakanin su haka nan?
Oh, saɓani babba ma, dewa ma.
Wow. Interesting.
Dewa ma, har ya zama ma rasuwar Sayyida Fatima ma Aisha bata ga gawanta ma ba.
Wannan saboda problem tsakanin Saidina Ali da Saidina Abubakar ne, ko dai batun Saida Khadija nan kuma yana cikin wannan zafin da
Ai ya zama general problem ne har ya shafi, ka zan problem ya fara mutane biyu, ya shafi mutane da yawa ya tara.
Expand, gaskiya ne.
Ya expand, ya explode kuma, bari kara ma, ya explode kuma ya tara. Har yau ma ya shafi mu al'umma manzo Allah ma, mu dukan mu ya shafe mu ma. Shi ka ga na mutum Abubakar da Imam Ali haka bai kare wannan. So wannan wani topic ne muka samu haka mun discuss wannan Allah.
Ya kamata, domin ina da interest, ina so in fahimci wato relationship between Saida Fatima da kuma Saida Aisha.
Shi yasa ma ka duba da Imamu Ali ya auri Nana Fatima.
Na'am.
Da za a kai amarya gida, Annabi ya bar Ummu Salama ne, bai sa Aisha ba, Ummu Salama ya bar ta kai ta zaraka Nana Fatima gidan mijinta. Cikin mata na Ummu Salama ya bar ta raka Nana Aisha. Ya taraka Nana Fatima.
Amma Ummu Salama na wai ta girma, shi yasa maybe domin tana da experience kenan, shi yasa ya kai ta bar ta.
Ai mata Annabi mafi yawan su sun yi girma Annabi ya aure su. Saboda mata ne masu bautan Allah, bayan Allah, so mazan su rasun nan sai dai su koma wurin mutane, lokacin mutanen kuma kafirai ne, sun mai da su kafirai, ko kuma a'a sun walakanta wurin mutane, sai Annabi ya karɓe su, ya aje su, ya aure su, yana duban suna ibada har su bar duniya, amma ba kamar mai so mai yawan son mata kamar da ake faɗi wannan ba. Annabi bai da tamin ba mutum da bai kare ba, to Allah bai shiga tamin kwana da mata bai kare ba.
Interesting.
Amma Mr. Faruk, ka duba rashin adalci da aka yi manzo Allah cikin Sahih Buhari. Akwai hadisi cikin Sahih Buhari wai Annabi na gama mata 11 nan wuri guda, dare da rana, yana round su, yana group sex da su.
A wannan magana nan wai ku kuna fasaran wannan hadisi na sheku da gangan kuna bari yana sound wani way, amma in aka wani way in aka duba cikin hadisi na ba wani abu da ya kama da haka na ba.
Mr. Fuad.
Da ya kama da haka da ni wani bawan Allah, wani malami ne, wato a kwararren malami na Ahlu Sunna wal Jama'a, ya ce wai wannan abin na kuna yi ne don ku tono su fara ne, sai ku zo ku ce Wance ya shiga ɗaki ne kuma ɗaki na ba inda aka faɗi wannan abin nan.
Mr. Fuad.
Babu.
Mr. Fuad.
Na'am, Sheikh.
In kana son ko gobe ga ba dole time ya to na fito da hadisi ne, sai ka cira shi in ja hadisin, shi ya fassara shi, mu jiya zai fassara hadisi, ni ban fassara shi, zai fassara, mu jiya zai fassara.
Yana ce Sahih Buhari ko Muslim?
Sahih Buhari, Sahih Buhari. Bari in gwada maka inda za ka yi cikin Sahih Buhari, yana kaina ma. Cikin Sahih Buhari, Kitabul Gusul. Kitabul Gusul, the book of bathing, zai gwada mana wankan musulunci, gusul. Cikin wannan wurin kuma sub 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 subject and the Kitabul Gusulun nan. Wai babu man dara ala nisa'ihi fagasala bi gusulin wahid. Zai koya mana ƙofa in ka kwana da matan ka biyu ko uku, ko ka te first round ko second round, kana kare wanka so guda ya isa. Don Allah, me batun me ga so koya mana?
Mu samu lokaci mun zo mu shiga cikin wannan ɓangare nan da
So abin da muke son kenan yi, sai su zo mu ji hadisi, sai ce o wuri kazan nan fassaran kazan nan ba ku sani ba ne, sai ya kanta da mu, sai mu gane, ba shi kenan ba, bisa Fuad.
Gaskiya ne, ko ka fahimtar da shi ko ya fahimtar da kai.
Eh, sai mu ɗauki karatu, ai ba fada ba ce wani ya win, a mun kara juna ne.
Gaskiya ne.
Ba wani ya win ko wani ya lose.
Wannan haka nan ne, haka nan ne.
Ani ma da sunan na zama shi'a ai.
Oh, wai tu wani da na gaya mishi ya tambaye ni wai Sheikh Muhammad Awal Malam Pawuli, wannan naibin Imam Shiyawa na Upper East Region Ghana, wai shin wani da yake da kafin zama Shiya? Sai na ce mishi da kai kuma Ahli Sunna wal Jama'a ne. Sai ce wai karya ne, wai takiya kai tun da nau ba kana tare da su ba, ka shiga ka zo kusa da suka zo kai takiya, ka zauna, ka ci abinci, ka ci dabino, daga baya ka koma na ka ce wai kai da kana cikin Ahli Sunna wal Jama'a, wai takiya kai.
Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad. Da Allah ka sami lokaci ma mu fassara mai ake nufi da takiya a cikin akidar Shiyawa.
Oh,
Takiya ba kaman kai karya ba ne.
Ah, su sun ai yayi bayani nan Kibla. Wani malami ya ce mini wani mutumin shi ya ce maka takiya, to Zai zuba toka cikin idanunka kenan. Takiya zai maka wani.
Wato yanzu
Na'am.
Shi ya yi bayanin takiya kan understanding shi kenan, shi ba dan shiya ba. To mu an shiya kamata mu bayanin takiya wurin mu, mu mai muku da takiya.
Haka ne, eh, gaskiya ne.
Eh, wajibi ne mu je mu clear kanmu.
Amma dai takiyan da akwai.
Kuma mu bashi.
A dai ko akwai.
Akwai cikin Qur'ani ma, akwai cikin Qur'ani. Manzo Allah ma takiya so da yawa ma.
Manzo Allah ya takiya.
So barkatai. Allah ma ya ce ayi takiya ma. Allah ma ya karantar da takiya. Allah da kanshi
Manzo Allah yana faɗi wani abu da ba shi ba ne domin ya yi takiya.
Eh, na baka dalilai cikin littafin sunna barkatai ka ji shi, musamman ai ka san Kibla FM muke ba magana gara.
Allah kai mu na lokacin, don ni dai gaskiya manzo Allah Ya san ba gaskiya ba ne domin ya yi takiya, ban taba ji ba.
Ana ce ma ka ta jin budurin magana. Ba ma'anar takiya kenan ba. Ba ma'anar takiya ne ka fari gaskiya ka fari karya don ka san ba ga ba shi da ke maka sun misali gaba, ma'anar takiya kenan ba.
To.
So mu zo mu fassara maka ma'anar takiya. Mu baka ci ga Alkur'ani da sunnonin manzo Allah da kamata.
In dai manzo Allah wanda zaka zo ka fassara, in dai yayi manzo Allah yayi, to wannan nan ana yi kenan. Amma in dai ba kai ka gwada kan manzo Allah ma yayi takiyan ba. Wani akwai wani bawan Allah sai ce mini wai wani malamai masu sa wannan fullan manya-manyan na wasu suke wannan abin da wasu suke wannan.
Ni ina son fara gwada maka takiya cikin Alkur'ani ne ma. Kuma cikin littafin sunna ma zan tabbatar maka da wannan tafsirin sunnawa da sauransu, gwada maka kuma takiya yanda manzon Allah cikin littafin sunna ba ko gudan zan rage maka Mr. Fuad. Na yi maganar sabai, na yi maganar mata na balle batun takiya menene? Addini fahimta ne ai.
Haka ne.
To mun bayani mun ce kaza littafi kaza wuri shi ya ce a ba haka ba ne ga kaza, haka ce mu karu al'umma mu sai zama kamar ya zama me, ya zama intellectual discussion kenan, Mr. Fuad.
Haka gaskiya ne.
Ba zage-zage, ba maganan banza, ana respect juna. Har ma maybe ka invite mu biyu duka America mu zo mu zama kan Kibla FM mu discuss lamari yadda ya kamata.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Amma dai Sheikh, takiyan nan Allah gwada muna ran da za mu yi shirin da in gobe ne mun
In ka shiri ma ko gobe ma ka sa ma.
Insha Za mu yi hakan nan.
Warin ka shiri ko gobe ka sa.
Sheikh, ina son ka doki wani couple of minutes ka summarize muna wannan delivery da ka zo da
Yau ba mu samu outside call ba, mu doki outside call ba.
Ne ka san wannan abin da ka ba wasu references ne, sun je su duba, ya so muka dawo gobe ba an biyu ka da wannan kiran nan. Eh, domin ka zo ka ba da reference session ka bayar. Wani abu ne da yake ni wani relationship sai da Aisha da Fatima. Sai da Fatima da sai da Aisha ina son gane, ina son fahimce sosai, muna son mu gane domin su biyun ga duka, wato ya za mu kira sai da a Fatima, domin sai da Aisha wa umul muminin, sai da Fatima menene matsayinta kenan yanzu?
Annabi ya ce mata sayyidatu nisa'il alamina.
Ok, cikin aljanna take da matsayi ne.
Ita ne a ba aljanna ba, aljanna wannan mun je kiyama, duniyan ga ita ne queen matan duniya baki da queen kenan.
Amma ba uwar mumine ba ne.
A ita ta fi ƙarfin uwa, ita queen ne.
Wancan na kasanta kenan.
Eh?
So wancan duka suna ƙarƙashin ta kenan.
Daga Annabi Adamu har tashin kiyama dukkan mace a ƙarƙashin sai da Fatima Zahra ne. Daga Annabi Adamu har tashin kiyama kowane mace ta ƙarƙashin sai da Fatima Zahra ne. Kiyama kuma ita ne shugaban su aljanna kuma baki da.
Shai, kafin mu sallama finally, wato a wannan magana cewa kaman Allah shi ke zaba wa manzo Allah matan shi sannan ya aure su nan, gaskiya akwai babban question mark. Ka taba wurin nan briefly. Abin da yasa nake gan wannan question mark nan, kaga yadda Allah ya sauko da aya ya warn wasu cikinsu da suke bata mishi rai, suke yi wani abin da yake bai kamata suna yi ba.
Tafsirin duniya duka ya ce a Aisha da Hafsa aka warn nan.
A ba kira suna ba, ku ka zo ka sa sunan su wurin nan. Ba wanda ya ce Aisha da ko Ko Hafsa.
Mr. Fuad. Mr. Fuad. Mr. Fuad.
Na'am Sheikh.
Mr. Fuad.
Na'am.
Dukkan wanda ke jina ya san tafsirin ga na sunnawa ne, Ibn Kasir, ke makata na sunnawa ne ko?
Eh, wannan malamin ahli sunna ne, gaskiya ne.
Shiga Google tafsirin Ibn Kasir kan wannan ayan nan da wani mata ake dukan sahaba annabi ma an tambaye su sun ce da Aisha da Hafsa ne cikin wannan tafsirin Ibn Kasir nan dukan.
Kaman wanda ga wani mace da zai ya ajiwa ce ita dai Ubangiji ya zaɓe ta, kuma Yana da wani backing. Ka gan wani kaman Saida Maryam ko ka gani?
Ba Maryam ba, Mariya, Mariya.
Saida Mariya wa kuma wane ne Saida Mariya?
Cikin mata annabin nan.
A ni na Umman wato
Cikin mata annabi. Annabi Isa.
Annabi Isa, na'am. Kaga ita tana zamanta, Tana zamanta, ko ba haka ba shai?
Maryam.
Shi haka zaka ce to ke an zaɓe ki, za sa ki wani mission, wani aiki, za ki zo ki ciki ka haifi kaza. Kaga irin wannan nan yana gan direct ne kaman an selecting ta ne fa wannan assignment nan. Ka fahimce ni?
Eh, haka ne.
Ta.
Haka ne.
Sa'annan kuma da yake an selecting ta nan, ba ta breach wani rules ba, from A to Z, ba ta yi tuntube ba. Ka gani nan ga da yake Allah ya zaɓe ta, ba ta tuntube ba tun farko har ƙarshe. Sannan kuma da ya zo kuma wani lokacin da ake so a fitine ta da wasu na ce kace, she jinjirin ma ya testify wurin nan in her defense. Wannan ga duka kayan kamar Allah kenan yake instantly da shi ya zaɓe mai shi, shi zai ta wannan abin. Amma on the other hand, on the other hand, an ya ce kamar na Saida Aisha example, ka gan da aka zo aka zarge ta da wasu abubuwa, sai da aka ja ka yi wani investigation, ka gani, sai Ubangiji ya sauko da outcome nan ya zo wanke ta, ka gani. Amma nan wangan ga kana kamar instantly no ana samu wannan abin. To nan na ga kamar bambancin wanda yake Ubangiji direct ya zaɓe mai shi ya discharge wani responsibility da wanda kuma dai mai shi ya ga dama ya aure ta. Kaga very yana da slippery, amma fahimta na kenan in aka ce wai wanda Allah ya Ina duban na Saida Maryam.
Mr. Fuad.
Now go ahead.
Mr. Fuad.
Now Sheikh.
Su bin duka Allah ya zaɓe su kuma Allah ya kiyaye su.
Wa da wa?
Wanda kai example da ka batun Maryam da Aisha nan.
Eh, Saida Aisha da wangan, na'am.
Na kaga sai da Maryam abin sa ta zama directing nan.
Na'am.
A lokacin ta ba wani annabin da ke exist da annabci a lokacin nan. Shi dai Annabi Zakariyahu.
That's correct.
Shi kuma ya zama kaman babanta ne. Don ankalinta ne.
Na'am.
So if he's to talk on her behalf, mutanen ba su believe ya kaman zai support ta ne. So wajibi ne Allah da kanshi ya yi maganan direct ya gwada kamar ita kaza kaza. Yasa da ya zama magana ma bai bari Annabi Zakariya ba, sai bari yaron da kanshi don ya zama kamar more testification.
Ah, ka gani ka ce Saida Aisha kuma Allah ya zaɓe ta. Aka ka faɗi?
Eh.
To abin da yasa nake cewa kamar mata manzo Allah nan shi ya make his choice based on wato information da ke cikin hadisan nan da kuma abin da ke cikin ayar Qur'ani. Domin in Allah ya zaɓe in Allah ya zaɓe mutum, baka wani iri tuntube nawo.
In ka tsaya kan
Kashi nan Allah ya sako da aya yana ce zai
Mutum iri biyu ne, Mr. Fuad.
Na'am.
Mr. Fuad. Muna da infallibility a cikin mutum, mutum ya zama infallible kamar masumi.
Na'am.
Wannan ne bai laifi, wannan su sai da Fatimatu Zahra kenan, su infallible.
Akwai aya kan wannan ko kai ka faɗi?
Barkata barkata, wannan Qur'ani ma ya tabbatar da haka.
Ka shirya ayoyi ka akwai ranar shi.
Ai ka ga mu ni Mr. Fuad.
Na'am.
Ni kaman kwado ne, ina taya gidana gaba ne, ko ina ko cikin kabari na in baka jawabi yadda ya kamata.
Ka shirya don Kibla FM ka zo ka kawo wannan ayoyin nan. Ka shirya da kyau.
Ni kaman kwado ne, ko wanta ni na taya da kai kayana ne.
Mata manzo Allah uwaye mu'minai ne, musulmai duka baki dai, amma as Ubangiji ya selecting su ko dai a manzo Allah ya zaɓe su.
Abin da yasa zama annabi Allah selecting su ya ba annabi ba.
Na'am.
Saboda aure na cikin musulunci, akwai ba cikin musulunci?
Akwai.
Annabi kuma Allah ce bai wani abu cikin musulunci da son ra'ayinsa fa shi dai wahayi Allah ke ce mai yi yayi. So dai aure na cikin musulunci kenan, wannan auren kuma bai da son ra'ayi shi ba, Allah ce mai yayi yayi.
To she ka gani, to an tambaye shi Allah da ya zaɓe mu manzo Allah matan nan, bai san kamar sun zo su yi wani abu ba, sai zai kawo aya kuma ce ya punish su in ba su bari yi ba.
Aha, Mr. Fuad.
Na'am.
Kaga laifin annabi duka yana zama wayi, yana zama wazi ne ga followers shi.
Gaskiya ne.
Sabida leadership with example. So in annabi bai auri matan da suka dame shi yayi hankuri ba, zai ce mu nan matan mu sun dame mu yi hankuri.
Good point. Good point. Na'am.
Eh, Mr. Fuad.
Na gane. Good point.
In annabi bai auri matan da za su dame shi, kuma in mata annabi ba su dame shi aya ya sauko ba, yanzu ya annabi zai ce mana in matan mu su muka za ku yi kaza, domin lokacin mun ce ba aya ai.
Gaskiya ne. Shi sa ya happen ne practical domin mutane ku gane wani anyan da za a bin wani abu aka yi faru.
Ta wanga ƙofa kenan. Akwai bayani da kuma, amma ta wanga ƙofa kan wanga discussion, kan contest in discussion mun ga wanga ƙofa na kan wannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ka gane ko?
Na gane.
So musulunci na tafiya based on occurrence da kuma context da abun ne occur na yanda za a yi a samu solvation wannan abun nan yanda ya kamata a bisa kenan.
Beautiful. Beautiful.
Idan kaga da Allah ya wono su nan, kaga ma annabin bai sake su ba ai. Amma ko na karye karyen da ko fassarar da bai dace ba, har lokaci ana ma annabi fassarar da bai dace ko annabi ya shiga da Mariya ya fito ransa da Allah ce shi bai son ta, ko saboda ya bari matan nan su ji daɗi, ko shi Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma, ba fassarar shi kenan ba. Har muskilan mu ne mun kasa mu koma wurin source da annabi ya ce mu ta karɓan explanation addini mu nan bayan shi a wurin source. Sai muna aiki da mafi yawan hadisai na Isra'iliyat da na Banu Umayya. To wanne ka ga Dr. Abdul Jabbar Kabara ta shi na yaƙin wa'annan hadisan nan. Saboda ba samu source abun an karɓi a same shi pure and clean ba. So dole a samu daura daura a chalk, mana ba samu original ba an kawo kantafi a yi a kasa kantafi kuma bai dabara, bai yi aiki, sai dai dabara kawai. So original fassarar addini shine wurin yan gidan manzon Allah daga leadership Imam Ali ke, malamin musulmai duka bayan manzon Allah ke.
Sallallahu.
So in ba ka zo ka doka sunan shi ba, ka ta dama ba, ka ta karɓar wasu kabur abar da su Abu Hurairah da sauransu, kana damawa kana tiya.
Akwai wani magana kuma da zaka shirya kan fawo ana a wato Madinatul Ilm wa Aliyu Babu ha.
Wa Aliyun babu ha.
Ta wannan magana nan Wasu sun ce ana batun wani ɗakin ilimi ne, an use kalmar ɗaki, ka kuma da ka zo Kibla FM sai ka zo ka ce siri ne, wani gari ne ko wani abu haka nan, wani ɗaki ne, sai ka ce inda ka ce ya za a yi akwai ƙofa in ana maganan gari ko wani siri, ya na ƙofa yake?
Babu ha. Na ce ba ƙofa, ya za a samu silin gari? Ba ƙofa ba, a'a, ba ɗaki ba, kogo. Wa ce musu ɗaki aka ce? Ba san ma'anar Madina.
Na'am.
Ba san ma'anar Madina da gurfa ba, ba san bambancin Madina da gurfa cikin lugar Arabiya ba. In ba magana ba wanda taba ce wani ɗaki ne. Ba ɗaki ba ko rami.
Ya ce shine ɗakin ilimin nan, wa Aliyu babuwa, Aliyu ne ƙofar nan. Wa Umar da Abubakar kuma me? Akwai wa Umar da Abubakar akwai su ma menene? Ka faɗi ranar nan.
Wace su ne rufin gida, rufin ɗakin nan.
Rufin gida ta su kuma suna, amma sai kai ka zo ka sa kan wato ɗakin nan da kofan kawai. Siri da ƙofa.
Fuadi, ba ɗaki aka ce ba, city aka ce, city kuma baya roof city ai.
To ni nan na je mun kawo maka previous program da muka da maluma da yawa sun ce wai ɗaki ne, kuma Ali shine kofan nan na da wannan ɗakin nan.
Mai zabuwar ka kawo, na zo musu gyara.
Ya salam. Sheikh Muhammad Awal. Always Wato, muna appreciate wannan delivery da kuma educative wato presentations da muke have da kai on Kibla FM.
Na zai musu gyara.
Kuma ra'ayi kuma na karatu yana fitowa bayan mutum ka yi bincike ne. Ka gani shi sa Sheikh Muhammad Awal in ya yi binciken shi ya ga wasu ababai, kai kana gan ba haka nan ba ne, A ka zo ka da shi ku yi tattaunawa a
Ka zo mu zauna mu tattauna, ba fada, ba zagi zagi, mu kara ma juna ilimi.
Shine gaskiya.
Ka gani?
Magana gaskiya ne, shine wannan gaskiya magana kenan. Sheikh, ina son ka doki the next couple of minutes ka ba da summary na wannan presentation, musallama da mutan duniya, mun dawo same time tomorrow mu zo mu ci gaba. Go ahead, Sheikh Muhammad Awal.
Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ƙarshen wanga tattaunawa tare da amini na Mr. Fuad Umar radiyallahu ta'ala anka.
Amin.
Muna cewa alhamdulillahi da Peace Kibla FM, Allah kara sa muku albarka.
Amin.
Sannan masaurara kuma masu sauraron mu kuma, Allah kara sa mu gudu tare mu tsira tare. Komai da muke yi samu cewa mun samu addinin mu wanda ya zama kamar ya dace da yadda manzon Allah ya kawo. Za jama'a kowa ya ƙoƙari, in aka faɗi abu ka je ka yi nazari, ka duba abun, inda kaga akwai gyara ka zo ka yi gyara, inda ba kamar ya dace ka kama ka yi aiki da shi. Annabi ya ce al-hikmatu dalatul mu'min akhadahu aina ma wajadahu. Ilimin addini abu ne na mumini da ya bace, duk inda ya same shi ya doki ya aiki da shi. Naku ne Muhammad Awwal, na'ibin shi a Fa'is baki ɗaya. Anan za mu dasa aya, muna cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم شريف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode maka, Sheikh Muhammad Awal. Suna na Fuad Umar, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Ku log on, akwai shirye-shirye mu kala-kala. In ka miss na jiya, shekaran jiya, sati da watannin da suka wuce duka kan wannan site from A to Z za ku sami shirye-shirye na ku saurara. Kuma akwai da ake aika muna wani sako, in kana wani saƙon ka jefo da saƙon nan, in tambaya ne ya bukace mu respond to you, ka ji wani abu. In dai ka rubuta kuma gaya ne, mun sa shara. Until the next one, stay blessed. Na ce muku salam.